إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a wannan makaranta mai albarka, ko in ce majalisi mai albarka, majalisin tauhid wal aqida aw sunna, domin ci gaba da karatu da muke gabatarwa a farfajiyan wannan makaranta mai albarka, makaranta ta Aljamil International Academy, ƙarƙashin gudanarwar Aljamil Islamic Center, domin ci gaba da karatu wadda muke yi a littafin Aqidatut Tauhid na babban malami Ash-Sheikhul Allama Sheikh Salih bin Fauzan Al-Fauzan rahimahullah, wanda a yanzu haka shine mufti na duniya gaba ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sanya abubuwan da muke karanta ya zanto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ka raba mu da zamiya. Allah ka tsare harshen mu zuwa ga ganin gaskiya da kuma rashin furtata. Allah ka sa duk abin da za mu faɗa ya kasance gaskiya ne. Allah ka raba mu da cin amanan ilimi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ka tabbatar da mu akan gaskiya, ka riƙe wato ainihin digadiganmu, ka raba mu da zamiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. A satin da ya gabata mun karanta darasi na 22. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan darasi na 23. A satin da ya gabata mun yi bayani ne da karatu a cikin babu tashri', wanda babi ne da ya kusa wa masu da'awan kafirta musulmi gaba ɗaya, musamman ma wannan muguwar da'awa da ta taso da guguwar ta da'awan zaɓe haramu, wanda mun yi isharat da kuma bayanai akan haka a satin da ya gabata. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan alfaslu arrabi, fasali na huɗu. Fasali na huɗu a cikin littafin Aqidatut Tauhid zai yi bayani ne akan al-ibada. Menene ibada? Malam ya ce ma'anaha, ma'anan ibada, shumuluha, da abin da ta kunsa. Wannan babi zai magana ne akan ibada. Me ibada? Me abin da ibada ya kunsa a shari'ar musulunci? Saboda haka malam ya ce aslul ibadati, ya ce asalin ibada me ma'anansa? Ma'anan asalin ibada shine at-tazallulu, shine wato ainihin ƙasƙantar da kai wa Allah Maɗaukakin sarki. Wal khudu'u, ko ka ce wal khudu'i, da kuma tsantseni da miƙa wuya izuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine al'ibada. Saboda haka duk wani abu da ka san za ka yi shi a matsayin wannan abun zai zamo ƙasƙantar da kai ne wa Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan abun sunansa ibada. Tsantseni da sunkuyo da miƙa wuya wa Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da ba za ka gudanar da wani abu ba, dole sai ya zamo bi ma shara Allah, cikin abin da Allah ya shar'anta, to wannan abin shi ake kiransa da suna ibada.
Ina wannan zai sa karatun ya fito ma fili. Shi duk abin da ya zo da akasin haka to ba ibada ba ne sunansa. Sunansa mene? Al'ada. Shi yasa malaman usul suna faɗa, suna cewa al-aslu fi dini, ko su ce al-aslu fil ibada, sai su ce at-tawaqquf. Asali akan ibada, asali akan addini da abubuwan da suke gudana cikin addini, tsayuwa ake yi, baka isa ka gabaci yin wani abu ba sai an ce maka mene? Yi tukunna. Sai suka ce amma wala aslu fil adat al ibaha, amma asali akan abubuwan da suka shafi al'ada al ibaha, halacci ne. Sai dai halaccin yakan yi dubi zuwa ga urfiyan al'umma da yadda al'umma suke rayuwa. Kamar misali, ka ɗauka a al'adanmu ne, urfiyanmu ne, halal ne yanzu ka ɗinka rigan atamfa, atamfa da mata suke sawa, halal ne ai ka ɗinka rigansa, ka yi wandonsa ka saka, ko ba haka ba? Hasali ma idan ka tafi yankin abin yayi rabawa, za ka je ka tarar da shi suke riga da wando abunsu. Sai mutum ya yi babban rigansa kuma ya fito shiga ta alfarma da mene da atamfa, wanda kai idan ka saka kuma sai ka zamto abin kallo a nan. Sa'annan kuma bayan haka kana iya samun a al'ada wanda ya zamo ibaha, kana iya samun limamin juma'a ya ɗinka siket ya zo ya yi me? Ya yi huɗu ba da siket ɗinsa malam. A can ba a kudu. Wannan menene? Wannan al'ada ne. Shine malamai suke cewa wal urfu ma'amulun bihi iza warad hukumun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Cewa al'adan al'umma idan bai ci karo da addini ba, to baka da damar kai wa inkari wa mutum. Wannan ne ya saka da wanda ya sa babban riga ya ja sallan juma'a, da wanda ya sa coat ya ja sallan juma'a, da wanda ya sa siket ya ja sallan juma'a, dukkanin sunan su wane? Limamai. Amma yanzu mu kaddara a ƙasar Hausa a Bauchi, sai ka sako siket sai ka zo ka hau minbari. Eh, to amma idan ka je limamin Enugu fa da siket ɗinsa zai yi sallah normal, ba wata matsala a ciki. Ina fata an gane ai. Idan ka tafi yankin abin nan Yarbawa, ko ka je mutanen kaman Igala, wasu cikin kabilun Igala, sai ka samu mutum ya zo da zaninsa, ya zo ya ja sallah kuma normal da zaninsa. Kai yanzu ka ɗaura zani malam ka shiga masallaci. To wayannan dukkaninsu sunansu al'adat, akan ba su a matsaya, sukan tsaya a matsayarsu idan ba su ci karo da addini ba. Sai dai abin da addini zai duba, da wanda ya sa siket da wanda ya ɗaura zani. Ayin kana magana kan wando, to ai manzon Allah ya fi sa izarin akan me? Ya fi sa zani akan wando. Haka ne? Ai kaga ko hadisi ma asfala min al-ka'bayn min al-izari fafin akan zani ta yi, amma bata takaita zanin ba, sai ta takaita hadda wando duka sun shiga ciki. Saboda da wanda ya taka wandonsa da wanda ya taka zaninsa, in ya daura dukkaninsu Allah zai sa su a wuta. Ba zanin za a sa wuta ba, kai za a sa. Wannan shine karatun, ina fata an gane. To ina shari'a za ta duba? Shari'a za ta duba ne wai shin da ka sa zani ko ka sa siket a al'adan ku ana sawa, ko ka sa wando a al'adan ku ana sawa, ka taka, shine abin da shari'a za ta duba. In ka taka sai mu ce kai fasiki ne, saboda duk wanda yake taka wandonsa fasiki ne. Ina fata an gane ai. To a nan shari'a za ta ma iyaka, da wanda ya sa zani, da wanda ya sa wando, da wanda ya daura siket, dukkaninsu sunansu mene? Sun saka kaya, amma kayan mene? Kar ka taka. Ina fata an gane. Da wanda ya sa babban riga, da wanda ya sa coat, da wanda ya sa half jumper, kada ya taka wandonsa. Ina fata kun fahimta ai. To wannan shine. Wannan zai sa ka tantance tsakanin menene ibada, menene al'ada. Saboda haka shi al'ada akan bar shi tare da al'umma. Saboda haka shi yasa tsofin mu kaga sai dai mu musu addu'a. Kana iya shiga gaban masallaci da kwat a cire ka sahun gaba, sai a ce fito a ciro ka. To ya za a yi da limamin mene? Limamin America shi kuma fa bai da sallah kenan saboda ya sa kwat. To wannan kenan. Saboda haka al'ibada shine dukkanin abin da ya zamana ya fito daga taskan mi manzon Allah sallallahu da umarnin Allah ko kuma da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi akan cewa kayi kaza, to wannan sunansa ibada. Shine malai ya ce at-tazallul, shine mene? Nuna kaskantuwarka a gaban Allah da kankan da kanka gaban wa? Gaban Allah madaukakin sarki. Wannan shi ake kira da suna ibada. Ina fata an gane. Wannan shine ma'anansa amine a lugha kenan. Wa fi shar'i, a wajen malaman aqida, laha ta'arifun kathira. Malamai sun yi ta'arifi Na mene? Na ibada da ta'arifofi da yawa. Wa ma'anaha wahidun, amma duka in ka je ka kewayo ka dawo zaka samu ma'anan guda ɗaya ne, kan kusan abu guda ake juyawa. Minha akwai annal ibadata, lalle ibada hiya ta'atullahi, shine yin biyayya wa Allah, bimtisali ma amara Allah bihi, wajen bin abin da Allah ya umarni da shi. Malam, duk wani abin da ya zama na ibada ne za ka yi shi Allah bai yi umarni da shi ba, to ka san aikin banza kake yi, ba lada, sai dai ka samu zunubi. Saboda haka duk abin da kake fatan da ka samu lada a kansa, duk abin da kake fatan biyayya ne wa Allah madaukakin sarki da ka samu lada a kai, to dole ya zamo wannan abin umarnin Allah ne. Tun daga kan mu'amalarka, sallarka idan gari ya waye, sallah na asubahi da kake yin sa umarni ne na Allah kan raka'a biyu akai aka ce kai. Inda zaka ce a'a yanzu duk girman duniyar nan da irin ni'imar da Allah ya mana, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, sai ka je ka kai raka'a uku, to baka da sallan gaba ɗaya. Ina fata an gane. Shi yasa duk mutumin da ya je jikin kabarin annabi, ya je aka ce yi sallama wa annabi ya kai masa ziyara, ya juya, da ya je sai ya faɗi a wajen, ya ce jazaba ta kama shi, to a nan wajen ya rushe ibadansa. Ina fata kun fahimta ai. Duk mutumin da ya je Makka ya kalli ɗakin Kaba sai ya ce jazaba na ganin ɗakin Allah ya kama shi, saboda haka bai ma iya kewaye ɗakin ba, to ya je yawo. Ina fatan kun fahimta ai. Yawa, saboda haka duk wani abu da ka sani na ibada idan baka ɗaura shi akan doron abin da Allah da manzansa suka ɗaura ba, to ya zama aikin banza, ba lada, ya zama aikin banza. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka dole ne ya zamo son manzon Allah ya zamo irin yadda manzon Allah ya ce ayi ne. Dole ya zamo son Allah ya zamo irin yadda Allah ya ce ayi ne. Shi yasa yanzu inda yanzu ƙaunarka da Allah zai sa a kulle ka kamar yadda sufaye suke yin halwa, mutum ya wayi gari shekara guda yana kulle, wai saboda mene? Dan ya zamo arifi. To ba zai fito a arifin ba, zai fito a mushriki ne. Saboda me? Duk wanda ya bar sallah na wuni ɗaya da gangan menene shi? Kai ba baka bar sallan ba, a'a, a kira sallah kana ji, a shiga sallah kana ji, a fito a sallah kana ji, baka je kai sallan ba. Manzo Allah ya ce man sami annidaa falam yujib, manzo Allah ya ce fala salata lahu illa min uzrin. Kana ji a kira sallah, a shiga sallah, a yi sallah, a fito daga sallah, a idan da sallah kana zaune baka tashi ka je kai ba, manzo Allah ce baka da sallah sai dai idan kana uzurin rashin lafiya ko kuma bacci, amma ka je kai sallan Allah baya so. Yawa, ina fata an gane. To ma babuka da wanda shi yana cikin hayyacinsa da komi sai aka kulle shi a khalwa, wai zai zama arifi, sai aka bashi mene? Aka bashi, sai ba a ƙyale shi ba sai da ya zamo cikakken mahaukaci mushriki kafin tukunna aka cire shi shekara guda a khalwa. Alhamdulillahi, a yan kwanakin nan kuna ganin hirar da aka yi da Malam Gidado. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Malam Gidado dattijon sunna. Malam Gidado kun san an kai matakin da fa sai da ya zamo Allah kafin tukunne ya tuba. Shekara 6 yana matsayin Allah. Ya ce Allah na noma kuwa? To kaga akwai batan basira a cikin wannan. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu wanda suka koyi da mu a abin nan a kulliyatu shari'a wa dirasatul arabiyya na Dutsen Tanshi lokacin muna high Islamic. Akwai wani daga cikin malamanmu wanda ya je Jordan yayi karatu, ana ce masa Sufi. Shi ma kansa yake ba mu labari, ya ce sai da ya kai matakin Allah ya zamo Allah tukunna kafin Allah ya ceto shi. Ya shiga kalwa fa kafin ya dawo cikin hayyacinsa, ya dawo bawa. Ya ce ya zamo Allah tukunna kafin ya zamo bawa. To Allah ya shiryar da mu. Ya jama'a, dukkanin wani abin da ka sani na ibada, wallahi tallahi baka samun lada a kansa sai idan ka yi shi a doron abin da Allah da manzansa suka koyar. Malam ya ce dole sai ya zamo hiya ta'atullahi bimtisali ma amara Allah bihi, biyayya ne wa Allah amma a irin abin da Allah ya yi umarni da shi. Duk wanda ya wayi gari yana yin biyayya wa yana yin wani bauta ba da irin abin da Allah ya umarni da shi ba, bai da lada. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka kenan ashe ya kamata ku gane addinin fa ana yin sa ne amma ba wai yadda kaga ake yi ba, a'a, ana so ka yi addini ne yadda kaga annabi yake yi. Shi yasa manzo Allah ko akan sallah ya kawo kaida, sallu sai ce mene?
Kama ra'aytumuni, sai kun yi sallan yadda kuka ga nake yi, ba yadda kuke so ba. Shi yasa dole ne ka yi tsayuwan sallah ya zamo da tumbinka da kafanka duka gabar suka kalla, ba tumbinka na arewa amma kuma kafofinka suna kudu ba, amma fuskanka kuma na gabar ba. Ka san kana so ka ga tsayuwan sallah na rashin mutunci, sai ka je masallatai yan bid'a, tumbin na gefe, fuskan na gabar, kafofin kuma sun yi yamma. Allah ya samu wanye lafiya. To saboda haka sallah sai an yi shi yadda annabi yayi. To haka ibada, dukkanin sauran abubuwa sai kai yadda annabi yayi. Ala alsunati rusulihi, sai ya zama akan harshen yadda annabawa suka koyar. Wa minha, daga cikin wannan akwai ma'ana annal ibadata, lalle ibada ma'anaha, ma'ananta at-tazallulu lillahi subhana, shine kankan da kai wa Allah madaukakin sarki, ya zama duk wani abu da kake yi Allah ka nufata. Baka tsoron Inyasi, ba kuma ka neman taimakonsa, baka tsoron Tijjani, baka neman taimakonsa, baka tsoron Abdulkadiri, baka neman taimakonsa. In ka shiga cikin musiba baka neman taimakon manzon Allah, neman taimakon Allah shi kadai zaka yi. Kuma sannan baka jin tsoron manzon Allah, tsoron Allah ake ji, ba a jin tsoron manzon Allah. Shi manzon Allah girmama shi ake yi. In ka ji tsoron manzon Allah kai mushriki ne. Ina fatan kun fahimta. Wannan ita ce aqida ta gaskiya, wanda idan ka batta zaka mutu mushriki. Wannan kenan. Saboda haka sai ya zamo at-tazallul lillahi subhana, sai ya zama kana kankan da kai wa Allah shi ɗaya. Fahiya gayatu dhilli, wannan shine kaiwa makura wajen kankan da kanka da kuma mika wuyanka ga Allah. Ya zama ba wanda kake kallo a gaban ka sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Ka san shehun garin nan ya taba cewa wai duk wanda yake ganin cewa ai Shehu Inyasi ba zai iya masa wani abu, wai sa hotonsa a ɗaki, wai tuba ce kai Inyasi, kai Barhama, ka kashe ni ka gani ko ba za ka halaka ba. Haji wani tatsuniya mala da ufa talib wal matlub kenan. Inyasi a nan fa sun manta, a ina ga shekaran 2012 ne ko 2013 ne, akwai ɗaya daga cikin jikokinsa da 'yan garkuwa da mutane suka yi garkuwa da shi, suka zo suka dinga neman taimako za su je su karɓo shi. Idan na kura tana maganin yunwa, me ya hana ta yi wa kanta? Me yasa jikansa bai kira kakansa ya cece shi ba? Shine matsalar malam, Allah ya sawake. Saboda haka gayatu zilli ana yi mawaye wa Allah ne, lillahi ta'ala, ga Allah ake ma'a gayati hubbihi. Shi Allah idan ka kaskantar da kanka wajen kai makura wajen gwada babu wanda zaka hada shi da shi, to kuma sai ka zo ka gwada masa tsantsagwaryen soyayya. Soyayyan Allah ba a hada ta da soyayyan wani annabi. Ba wani annabi da ake gwada masa soyayya da take kusa da son Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki soyayyansa gaba yake da soyayyan kowa. Saboda haka sai ka yadda duk annabawa ulul azmi minar rusul ɗin nan, wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahima wa Musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan galiza. Dukkanin ulul azmi minar rusul wallahi muna son su ne saboda suna son Allah. Ka gane cewa sun samu daraja ne saboda suna darajan Allah, sun san darajan wane? Darajan Allah. Ka gane an kimanta su ne saboda sun san kiman Allah. Saboda haka duk wanda ake so ana son shi ne koma bayan irin soyayyen da ake wa Allah. Kaga wannan abun yana cikin abin da aka batar da mutane a ƙasar Hausa. Suna gwada soyayyar manzon Allah yana gaba da soyayyan Allah. Wallahi shirka ne wannan. Saboda duk wani mumini sai kaga mutum an zo an sai ya ce ka taimake shi, sai ya ce maka bijahi rasulillahi. Shirka ne. Sai ya ce maka amin dan sayyidul wujudi. Kul babu wani sayyidul wujudi a nan duniya. Ka san dalili? Saboda idan ka ce sayyidul wujudi a wato musalahat irin na sufaye, wane ne alwujudu? A aqidan asha'ira waye alwujudu? Waye alwujudu wai? Aqidan asha'ira Allah ne.
Ka gane suna kusanta Allah Maɗaukakin sarki a matsayinsa na yana kusanci zuwa ga Allah, sai su ce shine sayyidul wujudi. Abin nufi shi ɗin wani Allah ne mai cin zaman gashin kansa. Sai su ce maka shine sayyidul kauni. Babu inda manzon Allah ya taɓa kiran kansa da suna shine sayyidul wujudi. Amma ya ce mene? Ana nabiyullah, ana rasulullah, ana ibn Abdullah. Ya ce ni ne manzon Allah, ni ne dan aikan Allah, ni ne ɗanwa ɗan Abdullah, ni ne wato ainihin ɗan kabilan Quraish. Manzon Allah ya faɗi wannan, amma ya taɓa ce ana sayyidul wujud, ya taɓa ce ana sayyidul kaun. Mustalahat ne irin na sufaye wacce take cike da shirka. Saboda haka sai an tsarkake bakin mutane da irin wannan shirkiyat din, sai an tsarkake shi. Saboda haka ba daidai ba ne wallahi da aka ji har mutum Ahlus sunna jagwab kuna magana kawai sai ya ce maka mene? Sai ya ce maka amin dan sayyidul sadati, amin dan sayyidul wujudi, wa khairul hadi hadi Muhammad. A ina manzon Allah ya taba cewa shi sayyidul sadati ne? A ina taba cewa shi sayyidul wujudi ne? A ina taba cewa shi sayyidul kauni ne? A ina? To mu takaita akan abin da manzon Allah ya takaita akan sa. Abin da manzon Allah ya faɗa ya ishe mu, ba ma ƙari. Abinda manzon Allah ya ambata ya ishe mu, abinda manzon Allah ya aikata ya ishe mu, ba ma ƙari. To wannan ne zai sa mu zauna lafiya. Allah ka fahimtar da mu addini. Saboda haka malam ya ce wa ta'riful jami, ta'arifi definition da ya tattara wannan ma'ana shine laha huwa annal ibadata. Dole ne ka gane lalle shi ibada ismun suna ne jami'un da ya tattaro li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu, cikin abin da Allah yake so kuma yarda da shi. A ibada baya zama ibada sai idan kai abin da Allah yake so kuma yarda da shi. An gane? Shi yasa muka ce duk wanda ya je wani ibada, duk nauyinta wannan ibadan, idan Allah bai yi umarni da wannan ibadan ba, kuma Allah bai yadda da wannan ibadan ba, Allah baya son wannan ibadan, to yayi aikin banza. Yasa duk wahalan da ake sha wajen yawon maulidi aikin banza ne. Duk wanda ya cire kuɗinsa aka yaudare shi da sunan musabaka addini ne ba da kuɗinsa, aikin banza yayi, ba lada. Duk wanda ya kaso kuɗinsa ya zo taron ɗaurin aure yayi aikin banza. Taron ɗaurin aure ba zumunci ba ne, yawo ne. Duk wanda ya kashe kuɗinsa ya sayi dabino, ya sayi cingam, ya kai masallaci don a raɗa masa suna da safe, ya yi aikin banza, ba lada. Me dalili? Saboda Allah bai ce a yi ba, saboda manzon Allah bai yi ba. Kun fahimci wannan? A sai fa abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi kafin yake zama ibada. Duk abin da ka yi in dai Allah baya so, bai yarda da shi ba, to aikin banza ne. Wannan shine. Malam ya ce min al aqwali, wannan abun sai ya zamo na magana ne, furucin da zaka faɗa ya zamo Allah na so kuma Allah ya yarda da shi, shine kayi ibada. Furucin bakinka ya zamo irin furuci ne wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi. Wal a'mali, aikinka ya zama aiki ne da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. An fahimci wannan? Az-zahirati, wannan aikin na fili ne, wal batinati, da kuma na ɓoye. Wallahi duk aikin da kai kowane iri ne, duk abin da ka ambata, duk abin da ka yi, wallahi tallahi idan Allah Maɗaukakin sarki bai yarda da shi ba, kai aikin banza. Yasa idan aka baka wuridi 10,000 ka je kai aikin banza. Ko ba ku gane ba? Yawa, idan aka baka wuridi ka je kai 10,000 kai aikin banza. In aka baka wuridi gashi nan ka je ka zauna kai wuridi 20,000 da ka nemi kuɗi, kai aikin banza. Aikin banza ne, ba lada. Yawa, sai dai ka samu zunubi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka dole ne ya zamo abin da da a baka ya dace da abin da Allah yake so da manzonsa. An ji wannan kuma abin da Allah da manzonsa suka yarda da shi kafin tukuna Allah yake ba da lada akai. Malam ya ce wa hiya munqasimatun alal qalbi, wannan aiki na ibada da ka gani, aikin nan ya kasu, akwai aiki na zuciya, wal lisani akwai aiki na harshe, wal jawarihi akwai aiki na gabobi. Saboda haka dole sai ka hada biyu yayin da kake so ka yi ibada. Ibadan nan sai ya kasance a zuciyarka abin da Allah yake so ya yarda da shi ne. Kun ji ɗaya? Sai ya zamo wato ainihin Wannan a harshenka abin da Allah yake so ne kuma ya yarda da shi. Sai ya zamo a gaɓoɓinka abin da kake aikatawa abin da Allah yake so ne kuma ya yarda da shi. Wala idan ka samu ɗaya daga cikin wannan ka faɗi akan su, ka faɗi akan aikin ibada, ka bata wa kanka lokaci. Yawa, saboda haka ya ƴan uwa, dole duk abin da za mu aikata ya dace da irin abin da Allah da manzansa suka koyar da mu. In ba haka ba, duk wahalan wannan abin ya zama a banza zai yi, a banza ka yi shi. Allah haka zai sheke aikin. Allah ya samu wani lafiya. Malam ya ce saboda haka ya kamata ku sani fal khawfu, tsoro, tsoro ba a tsoron kowa sai Allah. Ina ba ta an gane. Warraja'u, ba a fatan samun wani abu a wajen kowa sai a wajen Allah. An gane? Wal mahabbatu, soyayya, soyayya Allah ake son sa gaba da kowa. Wat tawakkul, dogaro. Kar ka dogara da mai gidanka, ka dogara ga Allah. Wai mutum ya ce ai za mu rabu da kai, in mun rabu da kai za mu ga yadda za ka yi. A kuma kai har kake tunanin cewa dan ka rabu da mai gidanka kana tunanin wani abu zai iya faruwa? Ai duk duniya ba abin da za ka rabu da shi ka samu matsala sai wa? Shi yasa malaman capacity a garin da suka ce sun ja layi a kaina, nace duka na yadda. Duk wanda bai ja ba ma ya ja. Masu red line su ja, masu gini su gina, masu rodi su sa. Amma ni na yadda, ina neman yardan Allah ne. Allah kadai nake so ya yarda da ni. Shi kadai ne in ya ja layi akai na samu matsala. Amma idan malamin capacity ya ja layi akai na matsalarsa ce, dan ba zan je neman taliya a wajensa ba. Ba ruwa na da shinkafansa, ba ruwa na da neman kuɗin mai a wajensa. Saboda haka ka riƙe capacity ka, mu riƙe aqidar mu. Ka ji kenan. Saboda haka ka dogara ga Allah, ka dogara ga Allah malam. Manzo Allah ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr taghdu khimasan wa taruhu bitana. Manzo Allah ya ce wallahi da ku dogara ga Allah mafi kyawun dogaro. Manzo Allah ya ce da Allah madaukakin sarki ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ba ta da sana'an yi, amma ta gudu khimasan, da ta wayi gari cikin ta ba komi bisa yunwa, za ta fita nema. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, da ta fita nema. Saboda haka wata ruhu bitana, kafin yammaci cikin ta ya cika. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina bayan hijiransa, ya bar fa komi a Makka, ba abin da ya ɗauko, ba abin da ya ɗauko. Amma da suka taho da raƙumarsu da suka zo, aka zo, yana zuwa sai ya ce mutane suka zo za su riƙe raƙumi, ya ce a ku ƙyale ta. Ya ce utruka fa innaha ma'mura, su ku sake ta, umurni aka mata. Inda ta je ta dakata a nan ta tsaya, ya ce to a nan za mu, ya ce a nan za mu kafa ɗan ba na da'awar kira zuwa ga addinin musulunci, da'awar tauhidi da dasa aƙida. Saboda haka ya ce a nan wajen za a saya. Ya ce a kira mai wannan filin, za mu gina masallaci a nan. Mai filin ya zo, to a lokacin manzo Allah bai samu mai karayan zuciya ba. Ya ce a to na bar Madina bani da ko sisi, yanzu gashi yanzu ya za a yi, yanzu ya za a yi? A'a, sai manzo Allah ya ce a kira mai shi. Aka kira mai fili, ya ce nawa ne kuɗin filinka? Sai a ya rasul, ce faɗi kuɗin filinka. Bayi da ko sisi fa, amma mene? Kaga ƙarfin dogaro ga Allah. An saya ko ba saya ba? An gina ko ba a gina ba? Musuluncin ya yi intishari ko bai yi ba? Sadaka ku dogara ga Allah shi kadai. Idan mai gidanka ya ce je kana kore ka, ka ce Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ka dogara ga Allah. Allah shi kadai ne idan aka samu saɓani da shi to babu kwanciyar hankali. Yawa, amma duk wanda ka rabu da shi wallahi zaka iya rayuwa malam. Ka ji wannan shine at-tawakkul, tsananin dogaro ga Allah. Wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ku dogara ga Allah, ku dogara ga Allah, ku dogara ga Allah. Kada ka je ka wajen neman promotion ka je ka kana ta ƙoƙari sai ka ba da cin hanci. Dogara ga Allah, ka tsaftace mene niyyarka, ka tsaya akan aikin ka, promotion zai biyo ka. Amma ka ba da cin hanci, a'a. La'ana Allahu rashi wal murtashi. Ka dogara ga Allah, ka tsaya akan aikin ka, kai gaskiya, ka yi amana, ka guji zalunci, ka guji ƙarya, ka guji annabimanci, ka guji munafurci. Allah madaukakin sarki zai daga ka wajen aikin ka. Shine at-tawakkul na gaskiya kenan. An ji wannan? Wannan kenan. Warragaba, kwaɗayi. Ana neman kwaɗayi ga Allah ake kwaɗaituwa. Allah Maɗaukakin sarki gare shi da ka kwaɗaitu.
Duk abin da ka rasa ka kwaɗaito Allah maɗaukakin sarki, duniya dan ba bakin komi take a wajensa ba, zai baka ita. Lahira ne sai ma masu wanda yake so yake ba su. An ji wannan? Warrahaba, tsoro, ya zama tsoronka Allah maɗaukakin sarki shi kadai kake tsoro, shi kadai za ka dinga mene kwaɗaituwa da tsoruwa zuwa gare shi. Ya zama kana kwaɗayin lahira, kana tsoron azabarsa, saboda kada ka samu wato ainihin aminci akan mene, akan wato ainihin azaban Allah. Allah ya ce wala ya'manu makarallahi illa alqaumul fasiqun. Ba wanda yake samun aminci akan mene, wato ainihin mai da makirci da Allah yake yi, sai dai mutum wanda yake wato ainihin baya biyayya wa Allah madaukakin sarki. Saboda haka muna rayuwa ne bainar ragabati war rahaba. Za mu kwadaitu akan muna neman lahira, sannan kuma za mu tsoratu wajen tsoron Allah madaukakin sarki. Zai iya ba mu aljanna, amma muna tsoron wuta. Wannan shine imanin mumini. Sadaka shi yasa mumini duk yadda ya kai da aikinsa ba zai yanke wa kansa hukuncin dan aljanna ba ne shi, amma yana da kyakkyawan yaƙini akan cewa insha Allahu ta'ala Allah ya kashe shi akan aikin da yake yi zai samu aljanna da ikon Allah. Allah ya ba mu aljanna. Malam ya ce ibadatun qalbiyya, ya ce duk wa'annan ibada ne na zuciya. Al-khawfu, ar-raja'u, al-mahabbatu, at-tawakkulu, ar-ragabatu, ar-rahabatu, dukkaninsu ibada ne na zuciya. A zuciya suke ake kudurce su wa Allah kadai, ba a daidaita Allah tare da wani akan wannan. Idan ka so shehunka fiye da Allah, kai mushriki ne. In ka so shehunka fiye da manzon Allah, kai mushriki ne. In ka so kuma manzon Allah fiye da Allah, kai mushriki ne. Ina fatan kun gane yayi. Dole ya zama Allah kake son sa fiye da kowa, kuma zaka iya batawa da kowa akan wa? Akan Allah. Wannan ita ce hakikanin tauhidi, hakikanin sanin Allah madaukakin sarki. Malam ya ce amma wa tasbihu, shi tasbihi na subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim, wa tahlil da hailala la haula wala quwwata illa billah, wa takbir da irin su Allahu akbar, la ilaha illa Allah, walhamdulillah da irin su alhamdulillah, wa shukru da godiya bil lisani wanda ake yin su da harshe, wal qalbi da zuciya. Su sun hada aiki biyu ne wayannan. Su aiki ne wanda za a yi su da harshe kuma za a yi su a zuciya. Za ka ji a zuciyarka kana tsarkake Allah, kuma mene, kuma a gefe guda kuma kana son shi, kana girmama shi a zuciyarka da kuma mene, da kuma a fili duka. Sai ce ibadatun lisaniyatun, ibada ce ta harshe, qalbiyatun kuma ta zuciya. Wancan ibada ce kalbiya kawai, wannan kuma ibada ce ta mene, ta harshe kuma ta zuciya. Shi yasa Allah ya ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Ina fata an gane. Saboda haka malam ya ce was-salatu, kaga ita sallah, waz-zakatu da zakka, wal haji da haji, wal jihadu da jihadi, ibadatun badaniyatun qalbiyya. Ita kuma ibada ce ta jiki da zuciya. Sallah da jiki ake yi, da ka motsa. An gane? Haji, zakka, zaka cire kuɗinka zaka bayar, sai ka nemo dukiyan, sai ya kai nisabi. Hajji zaka motsa da jikinka da ka je ka, akwai kewaya wato ainihin ɗakin Ka'aba, akwai kuma Safa da Marwa da sauransu. Wal jihadu, jihadi yana cikin aqidan Ahlus Sunna, wal jihadu baqin ila yawmil qiyama. Jihadi yana nan tabbatacce ne, amma ba a yin jihadi sai ƙarƙashin amiri na musulunci. Muna da sarkin musulmi a Najeriya, duk da cewa baya masalan musulman akan abubuwa da yawa. Ga 'yan bandin nan ana kashe musulman, ba mu ji yayi magana ba. An hana musulmai zama a garuruwansu, ba mu ji yayi magana ba. In da 'yan kwanakin nan haukan da shugaban INEC yayi na taba mene al'ummar musulmi da ya fito yake yin magana. Akwai abubuwan da dole sarkin musulmi ba fa ta ƙasa da magance su ba, sai an ji shi a sama. A sama, domin talakawa su gane lalle kana wakiltar su, ba komai ne ake magance shi a ƙasa ba. Akwai abin da dole fa sai ya hau sama magance shi. Ina fata an fahimta. Saboda yadda shugaban INEC ya hau sama yayi wauta wa musulman Najeriya, to haka ya kamata shugaban musulmi ya hau shi ma yayi magana a kansa, kamar da shugaban kan yake hawa yayi magana. An gane wannan? Wannan kenan. So saboda haka inda za a samu sarkin musulmi sai ya bayyana, ba wai kawai lokacin ganin wata ne yake matsayin sarkin musulmi ba. A ya kamata ya zama yana da tasiri akan al'umman musulmi wajen wasu wajen cin kashin da ake wa musulmai, ya za a karɓa musu hakkinsu, ya za a yi kaza.
Kar ya zama kawai hoto ne, rawani ne kawai, sai idan Ramadana ta shigo ko kuma wata ta kama sai ya fito cewa 1 ga wata, daga nan ba ku sake jin sautinsa sai bayan 1 ga wata kuma. Akwai matsala. Al'umman musulmi sai ya zamana akwai tadbit wanda ake zartar da su akai. To in ya zamana sarkin musulmi ya zama yana masala musulmai, sai ya bayyana ya kira jihadi, to wajibi ne akan ka fito jihadin nan. Ba fa zafin kai ba, ba zafin kai a je a dasa wa musulmi bom a masallaci ba, ba zafin kai a zo a kashe kafiri na tafiya ba abin da ya haɗa ka da shi, lamin karibin wala min ba'idin, kawai ka kama shi da duka ba ko ka kashe shi ba. Wannan ba jihadi sunansa ba, sunansa wato ainihin ta'addanci. Wannan ta'addanci sunansa, wannan ba koyarwar musulunci ba ne ba. An ji wannan? Wannan kenan. Saboda haka malai ya ce ibadatun badaniya ne, qalbiyya ta zuciya, kuma ibada ce ta jiki kuma ta zuciya. Ila ghairi zalika, zuwa ga makamanta haka, min anwa'i ibadati, na nau'in ibada, allati tajri alal qalbi, wanda take gudana akan zuciya, wal lisani, da kuma harshe, wal jawarihi, da kuma wato ainihin gabobi, wa hiya kasiratun, suna da yawa. An gane? Wal ibadatu hiya allati khalaqa Allahu al khalqa min ajliha. Ibada ya kamata ka sani saboda ita fa Allah ya halice mu gaba ɗayan mu. Ba Allah ya halice mu mu zo nan ba ne mu gina manyan gidaje, mu tara mata, mu yi mene, mu sayi motoci, a samu civilization, ƙasa ta ci gaba, a dinga kiran ku cikin ƙasashe masu ci gaba. Ba wai dan wannan Allah ya turo mu duniya ba, a'a, saboda mu zo mu bauta masa Allah ya turo mu nan duniya. An gane wannan? Da wannan dalilin ya saka wannan fahimtar, fahimta ce wacce mutane da yawa ba su fahimce ta ba, da yawa ba su fahimta ba. Wasu sukan zata achievement na rayuwa shine mene? Achievement ɗinka a rayuwa shine ka wayi gari mene? Ka samu ci gaba, ka samu aure, ka gina gida, ka yi kaza kaza kaza. Wallahi wannan duk ba shine achievement ba. Achievement mafi girma da zaka samu a rayuwarka shine ya kasance mene? Ka samu achievement na samun promotion a wajen sanin Allah Maɗaukakin sarki da kuma wato ainihin girmama shi da kuma sanin dan me aka turo ka nan duniya. An gane wannan? Wannan ya saka wannan littafi da yake hannuna, littafin Miftahul Talib ne na babban malami a Sheikhul Allama Doktor Tauhid, wanda ya kira shi da suna Miftahul Talibi al-musamma bin najati fi ittiba'i salafi wad dalalati fi ittiba'i al-khalafi wal guluwi fi salihina. A cikin wannan littafin, Allah ya masa rahama, malam yayi magana a shafi na 113, ya kawo wani hadisi da yake magana akan ibada. Yace wa an Mu'az radiyallahu anhu qal, ya ce daga Mu'az Allah ya kara masa yadda ya ce, kuntu ridfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Akwai riwaya mai kuntu radifan nabiyyi. Yace na kasance a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala himarin. Manzon Allah in ya hau jaki sai ya ɗauki yaro sai ya saka a bayansa. Yawa. Yuqalu lahu Ufairun, sunan wannan jakin ana kiransa da suna Ufair. Faqala, sai ya ce ya Mu'az, ya ce ya kai Mu'az, ya ce masa hal tadri haqqallahi ala al-ibad ko haqqallahi ala ibadihi? Shin ka san hakkin Allah akan bayinsa? Me hakkin Allah akan bayinsa? Wa haqqul ibadi ala Allah, shin ka san hakkin bayi akan Allah? Qultu, ya ce sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa ne suka fi sani. Qala, sai ya ce fa inna haqqallahi alal ibadi, ya ce hakkin Allah akan bayi da ka gani, dalilin da yasa Allah ya kawo mu wannan duniya shine ayya abuduhu, mu bauta wa Allah. Duk wani abu da zai zawo da zai zo bayan bautan Allah riban kafa ne. Motan da ka saya riban kafa ne, gidan da ka gina riban kafa ne, matan da ka auro riban kafa ne. To mafi girman nadaman da da yi shine sanadin su ka kyala wancan bautan, ka kama yi musu bauta, kuma ka mutu ka je ka haɗu da Allah. To kai asara mafi girma. Shi yasa kada ka kuskura saboda son ƙoƙarin ka burge rayuwarka, ka samu rayuwa mai daɗi, yasa ka koma kana zalunci, kana eban gidajen kuɗin gwamnati, ka gina gida, hanshakin gida wanda duk gari ko duk ƙasa ana magana a kai. Gida ne kai kaɗanka, amma gida mai ɗakuna 200 a ciki. Kana ta gina ma wane? Kana gina ma waɗanda ba a turo ka duniyan domin su ba, kuma ka manta da wanda ya turo ka duniyan dan me ka zo nan. To ka shiga uku, ka shiga miliyan 300 ma, ka saci kuɗin al'umma, ka je ka gina rayuwarka, Ka saci kuɗin al'umma ka raba wa familinka, gwamnatinka ka mai da ita family and friend. To anan ne zaka je kai bayani gaban Allah. Shine Allah zai yi tambaya ina hakkin yan fansho, za a yi tambaya ina hakkin yan gratuity, za a yi tambaya ina hakkin sabbin ma'aikata da aka eba, ina labarin eban sabbin ma'aikata, me yasa wata sai ya kai 40 ake biya a jiha. Duk wannan sai an yi tambaya kai, kuma sai ka amsa. To kaga wannan shine mafi girman bala'i kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya turo ka ne ka zo nan ka yi bauta, bautan baka iya ba, hasali ma aka bincika ko kiran sallah ma baka iya ba. To kaga akwai matsala ai. Kiran sallah sai ya zama baka iya ba. To ai kaga akwai damuwa. Tunda kiran sallah matsayinka na musulmi baka iya ba, to ya ake maganan bautan Allah matsayinsa na Allahu Ahad? Kaga akwai aiki malam Jazur. Shine. To saboda haka kaga kenan wannan shine ay ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta wa Allah kasu masa shirka da komi. Sai ne abinda Allah ya turo mu nan duniya. Yace wa haqqal ibadi ala Allah, hakkin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. Allah ya ɗauki alƙawarin ba zai azabtar da dukkanin wanda bai shirka wa Allah da wani abu ba. Saboda haka shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mallaki Allah wa huwa laka la yushriku billahi shay'an dakhala aljanna, wa mallaki Allah wa huwa yushriku billahi shay'an dakhala an-nar. In ka hadu da Allah kana shirka wa Allah da wani abu ka shiga wuta, Allah ya kiyaye. In ka hadu da Allah baka yi shirka wa Allah da komai ba, ka je aljanna. Saboda haka kar ka taba yadda saboda kasuwancinka ka koma bin malamin tsubbu. Ko da wasa, kada ka kuskura saboda hasadar ka je ka bi malamin tsubbu akan wai a tsare maka harkan mene kasuwarka. Abinda zai baka mamaki shine yadda zaka ga yan kasuwa, kasuwan Wunti ne, kasuwan Santaral ne, kasuwan Muda Lawal ne, idan a Kano ne, kasuwan Singa ne, kasuwan Sabon Gari ne, kasuwan ina ne. In aka ce ga karatu nan wani malami na yi, zaka ga yan kasuwa da su ibi mashina, da ibi motoci, a je a cika wajen karatun. Malamin ahlus sunna ne, za a zo a yi karatu, ana karantar da kitabu tauhid, ana karantar da hadisi, ana kaza kaza. Amma kuma sai kaga mutum wai idan wata fitina ta same shi yana neman malaman tsubbu. Albarkan kasuwa yana nema a wajen malaman tsubbu. Hasadarsa ta kai ma matakin yana yin jifa bawa wa makwabcinsa, kuma yana zuwa wajen karatu. Wala baka gaskata karatun tauhidi da kake zuwa ba, baka gaskata ba. To ai kama a samu ne kana zuwa majalisin ahlus sunna, kana zuwa karatu wajen malaman sunna, amma har yanzu imaninka bai kai ka daina taka wando ba. Jagwab. Yawa yawa, ruwan ya sha maka kai malam. Kana zuwa wajen karatu amma har yanzu baka daina aske gemu ba. Da aiki jazur. Allah ya sa mu gyara. Saboda haka wannan shine alkawarin Allah, ba zai azabtar da kai ba in baka yi masa shirka ba. Saboda ita shirka ita ce masifan duk wannan al'umman da kake gani. Shi yasa ce malaman capacity maimakon su je su zauna su kafa kyamara a tara musu maza da mata wajen walima faɗi, sai su faɗi siffofin macen da ya kamata ka aura. Wa'azi ne za a ɗauke shi daga nan ya tafi har Abuja, ga malaman tsubbura ta ga mutane suna nan ba su san Allah ba, sai je ya ce wai siffofin mace da ya kamata a aura. Siffofin mace kake faɗa wanda ya kamata a aura, ga Allah maɗaukakin sarki siffofinsa ba a sani ba. Me aka yi kenan? An samu damuwa malam, an samu damuwa. Allah ya samu dace. Saboda haka yace fa qultu, sai yace ya rasulullahi, nace ya manzon Allah, afala ubashiru bihin nas, ba zan ba wa mutane busharan wannan labarin ba? Sai manzon Allah yace la tubashshirhum, kada ka ba su labari, fa yattakilu, sai su samu mene, wato ainihin kasala, ko su samu gajiyawa, ba za su yi aikin da ya kamata ba. Abin da ya kamata shine a basu, duk wanda ya aiki Allah madaukakin sarki zai sa shi aljanna matukan bai yi shirka wa Allah ba. Saboda haka malam ya sake kawo hadisi anan, yace atani Jibril, yace hadisi ne daga Abi Zarr, yace manzo Allah sallama ya bashi labari, yace Jibril ya zo mi fa basharani annahu man mata, ya bani labari akan duk wanda ya mutu la yushriku billahi shay'an, bai shirka wa Allah da komai ba, dakhala aljanna. Manzo Allah ya ce dai shiga aljanna. Qultu, sai Abu Zarr yace a wa in saraka wa in zana, ko yayi sata yayi zina? Kala, sai manzo Allah ya ce wa in saraka wa in zana, ko yayi sata ko yayi me.
Ko ya yi zina. Imma in bai yi shirka wa Allah ba, in bai zo faɗuwa ya kira Inyasi ba, bai zo faɗuwa ya kira Tijjani ba, bai zo faɗuwa ya kira Imbabi ba, baya kallon cewa Allah madaukakin sarki shi kadai bai ishe shi ba sai ya hada da mene neman taimakon annabi ba. To wallahi tallahi idan ya mutu akan wannan, in bai yi wannan ba, ya mutu akan wannan, Allah zai sa shi aljanna. Wannan shine. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya ji kan malam. Kaga madaran tauhidi kenan. Saboda haka malam ya dawo a nan wajen sai ya ce hiya wal ibada hiya allati khalaqa Allahu al khalqa min ajliha, ita ce hanyar da Allah madaukakin sarki ya halicci halittu saboda ita. Sai ya ce qala ta'ala, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta min. Ma uridu minhum min rizqin, Allah ya ce bana bukatan wani arziki daga gare su. Wa ma uridu an yut'imun, kuma bana bukatan su ciyar da ni da wani abu. Allah baya bukatan wannan. Inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai azurtarwa, zul quwwa, ma'abucin ƙarfi, almatin, wanda yake mai ƙarfin gaske. Allah madaukakin sarki ya kawo wannan, kuma akwai bayani wanda Imam Sa'di ko Sa'idi ya kawo, Sheikh Nasiruddin Sa'di a cikin tafsirinsa na Taysirul Karimur Rahman akan wannan. Ya kawo bayani ƙarƙashin wato ainihin wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yace hazihi al-ghaya hiya allati khalaqa Allahu al-jinna wal insa laha. Wannan abin da Allah ya faɗa ita ce manufa da ta sa Allah ya halicci aljanu da mutane. Ka ji wannan, ba fa an fa halicce mu ba ne dan mu zo mu kare fa a fa cin abinci ba, da neman gari ba fa, da fa neman shinkafa da taliya ba. Kullun damuwanka ina ka fito dan je sayan gari, ina na fito shinkafan gidana. Kullun kai damuwanka ce fa ne, haka zaka kare. Baka da lokacin zuwa wajen karatu, baka da lokacin ɗaukan karatu, baka da lokacin karatun Qur'ani. Sati ya tafi ya je ya zagayo, baka yi tilawan Qur'ani ko shafi ɗaya ba. Kana nan da matsalan taliya, kuma dai bai kare ba, kuma ba zai kare ba fa. Yawa, saboda haka kai faɗa wa kanka. An ji wannan? Malam ya ce wa ba'asa jami'ar rusuli yad'una ilaiha. Allah ya turo duk annabawa da ka sani, Allah ya turo su ne akan wannan abu. Wallahi shi yasa da'awar tauhidi wajibi ne, dole ne, dole ne mu koma muna kira zuwa ga tauhidi. Wajibi ne a saita aqidan mutane. Tunda muka fahimci mutane ba su san Allah ba, to dole ne a koma a gaya musu wane ne Allah. Wannan shine. Yace wahiya ibada, ita ce wahiya ibadatihi, ita ce bautan Allah shi shi kadai, almutadammina li ma'rifati, wata take kunshe da sanin Allah, wa mahabbatihi, da nuna soyayya wa Allah, wal inabati, da maida al'amari duka zuwa ga Allah, ilaihi, wal iqbali alaihi, da kuma kusanci zuwa ga Allah, wal i'radi amma siwahu, da kauda kai akan dukkanin wani wanda ba Allah ba. Duk shehunan fa wannan ina ka watsar da su. Ya zama wa kake nufata? Allah madaukakin sarki shi kadai kake nufata. Ina fata an gane. Sai ya zama shi kadai kake nufata. Yace wa zalika mutawaqqifun ala ma'rifatillahi ta'ala. Wannan ba zai samu ba, dole sai ka san Allah. Kuma ana sanin Allah ne ta hanyar wa? Manzon Allah. Shi kuma manzon Allah ya gaya maka me ya bar maka. Ya bar maka alkitab was sunna. An ji wannan? Sai ce bal kullama mazdada al-abdu ma'rifa bi rabbih kanat ibadatuhu akmal. Yace ya kamata ku sani duk lokacin da mutum ya kasance ya san Allah, to ibadarsa tana daɗa cika ne. Fa hadha alladhi khalaqa Allahu al-mukallifina li ajlihi. Mala ya ce saboda haka ne Allah ya halicci mutane akan wannan. Wallahi idan baka san Allah ba, babu yadda zai ka zama mai imani. Rashin sanin Allah shi ne sa mace ta tafi mene gidan boka, ka zo kana fama da ita. Shi yasa da za a koya wa mutane mata su san Allah, da kun huta da hayaniya. In ta san Allah na gaskiya, ta san Allah shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ake nufata da buƙata. In an mata kishiya ba za ta yi tukuntun baki da yawa ba. Ta san wane ne Allah ne, haka ya nufata. Ina fata an gane. Dama idan bata san Allah ba fa, akan kishiya sai an yi rigima, saboda bata san Allah ba. In ta san Allah, ka ce mata karki fita a gida, za ta zauna, saboda ta san Allah. Amma rashin sanin Allah fa zai sa ta fita a gidanka ko ba umarni, saboda bata san Allah ba. An fahimci wannan? Saboda haka shine abin da malam yake faɗa wannan. Yace saboda haka a ƙarshe sai ya ce Allah madaukakin sarki mawadaci ne akan dukkanin waɗannan abubuwa waɗanda mutane wato ainihin suke aikatawa. Karkashin wannan, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani a cikin littafin sana'ar Risala at-Tadmuriyya yana faɗa, Yace shi musulunci akwai abin da ya kamata mutane su sani a kansa. Yace akwai abin da mutane ya kamata su sani akan abin da ya shafi wato ainihin musulunci. A shafi na 142 yace wa yajibul iman, ya zama wajibi kowa a cikinmu yayi imani bi anna Allah amara bi ibadatihi, Allah shi ya umarni da abauta masa wahdahu, shi ɗayan ɗaya, la sharika lahu, ba hada shi tare da kowa. Wallahi idan ka hada Allah ko a soyayya ko a jibintan lamari ko a magana, ka ji akwai wani wanda zai iya gaya maka magana ka ajiye maganan Allah, akwai wani ko shi bijimin malami ne ko amalan malami ne, wallahi tallahi ka ajiye maganan Allah, ka ajiye maganan manzon Allah a kansa, to wallahi tallahi ka bata. Shi yasa nake mamakin ma wasu a ƙasan nan. Malam, bari za mu karanta cikin masail da ku ji sharhu masailin jahiliya yadda Sheikh Fauzan yayi ɗai-ɗai wa mutane da shi. Yace Allah madaukakin sarki yayi umarni wa mutane ne a bauta wa Allah shi ɗayan ɗaya shi ɗaya. Kama khalaqal ins wal jin, kamar yadda Allah ya halicci mutane da aljanu, li ibadati, domin a bauta masa. Wa bizalika arsala rusulahu wa anzala kutubahu, saboda haka Allah ya turo manzanninsa, saboda haka ya saukar da mene? Ya saukar da littattafai. Saboda haka ka gane cewa Allah madaukakin sarki ya saukar da littafi ne, ya turo da manzanni ne akan mene? Akan abauta masa shi shi kadai. Saboda haka sai ya ce fal islamu, a shafi na 144 ya ce fal islamu, shi musulunci, ya tadammanu istislamu lillahi wahada, yana kunshe ne da mika wuya wa Allah shi ɗayan ɗaya, ba a haɗa shi tare da kowa. Lahu wa li ghairihi, Allah shi kadai ne, ba a haɗa shi tare da kowa. Duk wanda ya haɗa Allah tare da wani, ko ya ɗauko wani ya saka a matsayin Allah ko annabi ne, to mushrikan ya zama mushriki. Wa man lam yastaslim lahu, duk wanda bai mika wuya wa Allah ba, mutakabbiran, ya zamo mai girman kai an ibadati, akan biyayya wa Allah, to shi kuma a nan wajen shi ma ya zama mushriki. Wal mustakbiru an ibadatihi kafirun, duk wanda yayi girman kai akan yin ibada wa Allah, to ya zama kafiri. Wal istislamu lahu wahdahu yatadammanu ibadatahu wahdahu, to mika wuya wa Allah yana kunshe da bautan Allah shi kadai, wa da'atuhu wahdahu, da kuma yi masa biyayya shi ɗayan ɗaya. Ba a haɗa biyayyan Allah tare da biyayyan wani. Allah shi kadai ake masa biyayya. A yayin da aka ce maka Allah ya ce, ba a maganan kawo maganan wani malami. Ina fata an gane. Saboda haka wajibi ne dole mutane a gaya musu fa, dole fa a gaya wa Ahlus sunna, in aka matsa gaba Ahlus sunna fa gaba gaba, alamu na gwada fa da fa su mai da malaman su zamto tamkar gumaka. Saboda mene? Idan aka yi raddi wa bijimin malami, da kaga sun taso bu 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 bu, ai bijimin malami ne, ai kar ka taba shi, ai kar ka yi kaza kaza kaza, ai shi red line ne, in ka masa raddi kai wa Shekul Islam ne Ibn Taymiyya. Kaji kenan. Allah ya sawake. To irin wannan shi yake kai mutane zuwa ga shirka, su ma yan ɗariƙan da aka suka dawo. Shi yasa a cikin sharhu masail jahiliya, wanda wato ainihin Sheikh bin Baz yayi sharhi akai, ya kawo wani magana mai kyau, bari mu karanta anan. Yawa, naga malam kana ɗaukan takarda nan fa, Islamic Center ne, babu maganar lokaci sai mun dire karatun awa 1.5 da mu yi cikakkiyar awa mai yanci. Yawa, wannan kenan shine. Saboda haka magana akan biyayya ma wani, Sheikh Saleh ya ce, Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan a littafinsa na Sharhu Masail al-Jahiliya ya kawo wani babi da ya ce iktida'uhum bi fasaqatil ulama wa juhalul ubbat. Yace koyi da yana daga cikin aikin jahiliya, koyi da fasikan malamai. Kaji abin? Koyi da fasikan malamai wa juhalul ubbat, da kuma jahilai masu bauta, su koma su ne manhajinka. Sai ya ce yana ɗaya daga cikin wannan, ya ce yana daga cikin min masailil jahiliya, yana daga cikin al'amuran da jahiliya ne ake yin sa, musulman wannan lokacin suka yi modernizing ɗinsa, suka dawo da shi cikin musulunci. Ya ce alistidlalu bi fasaqatil ulama, kafa dalili da fasikan malamai, capacitated professor, capacitated doctor, amma damuwansa ba addini ba ne, damuwansa babban riga da hula mai sheki, iyakarta kenan. Yawa, sai gasan tumbuna. Yawa, Allah ya sawaki. Yace haula'i, ka zo shafi na gaba, sai ya ce haula'i hum fasaqatul ulama, wa'annan fasikan malamai, ana nufin huwa al-khariju an ta'atillahi, wa'anda ba sa yin biyayya wa Allah. Allah madaukakin sarki ya kira su da ana bautan su, ya ayyuhal ladina amanu inna kathiran min al-ahbari war ruhban. Yace wa hadha nida'un lil mu'minina litahzir. Allah ya kira mu'mini ne dan ya musu gargaɗi akan malamai wa'anda ba Allah ba ne a gaban su, wa'anda ana zagin Allah amma ba ruwan su, anda ana zagin manzon Allah, ana hada hakkin Allah, ana hadawa da hakkin manzon Allah. In kuka yi magana sai ce ba ku san zaman lafiya, ba ku da usulubi, su kira ku da yan taratsi, su ce muku ɗalibai ɗalibai ne, an koya musu fauda, wai an koya musu taratsi ne. Dalili? Saboda ranku na ɓaci dan an taɓa Allah. To mun ji, wallahi koyo ka taɓa Allah sai mun yi taratsi. Yawa, wannan shine. Sai ya ce wal ahbaru humul ulama, su ne malamai dai na Yahudu da Nasara. To mu je, sai ya ce ga wani magana a ƙasa, sai kawo, sai ya ce wala ana, ya ce kaga a yanzu iza sara lil wahidi ragaba fi shay'in, daga cikin malamai. Oke, anan sama kanan ya ce wallah, ya ce wallah Allah madaukakin sarki na hana anil ulama il fasaqa, ya hana mu mu'amala da bibiyan malamai fasikai, wal ubad ad-dalin, da bayi masu ibada amma batattu. Wa amarna an na'khudha al-haqqa bi dalilihi, Allah ya mana umarni mu yi riko da gaskiya da dalilinta, min kitabillahi, a cikin littafin Allah, wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Sai ya ce wal'an, ya ce amma kaga a yau, wallahi yadda ka san ya zo Najeriya wannan magana, ya ce amma kaga a yau iza sara liwahidin ragaba fi shay'in, idan aka samu akwai irin waɗannan malamai capacitated professors din, capacitated mene doctors din, ya kasance suna da kwaɗayi akan wata fatawa, kada sai ce haza afta bihi fulan, wannan shine fatawan da malam wane ya bayar akan hoto. Malami ne fa ya karanta hoto haramun ne, amma saboda ya baza capacity sa sai ya halatta ta, ya halatta, yawa, ya halatta. Duna nazarin ila mustanadihi min alkitabi was sunna, ba zai yi dubi zuwa ga abin da yake faɗa an jingina shi zuwa ga Qur'ani da hadisi ba. Taqulu lahu, ka ce masa hazihi alfatawa khata, an ka ce masa wannan fa kuskuren fatawa ne ka bayar, ya ba da fatawa kan mace ta fito takara, an taka masa burki, aka ce masa wannan abun kuskure ne, sai ya ce ma alayya ma dama qad afta bihi fulan, sai ya ce a'a ai ni bani da laifi, ai su malam wane sun taba ba da fatawa akan kaza. Dala ba haka muke fama da shi a Najeriya ba? Ga hadisi nan manzon Allah bai riƙe carbi ba, bai yi amfani da carbi ba, amma saboda wani profeso ya zo ya ce ja'izi ne, duka an karkata an ce ja'izi ne, an ajiye maganan annabi saboda wani profeso. Profeso ma amene a computer science, professor ba mana addini ba, da bakinsa ya ce ko takaddan high Islamic ko takaddan primary na addini bai da shi, amma yake jahiltar da malaman addini wanda suka je suka yi karatun akida, suka sha usul, suka sha fiqihu, sai zo ya ce musu mene, sai ya ce fatawansu zafin kai ne. A shi da ya je karɓi professorship akan me, akan computer science, shine ba mene ba, shine bai da zafin kai. Ku ne masu zafin kai. In ba a Najeriya ba ina ke wannan kwaban malam? Allah ya sawaki. Yace wa iza sara al-fatawa la tuwafiqu hawahu, idan ya kasance fatawa bata dace da son zuciyarsa ba, fatawan carbi ne, fatawan mene, salatul fati ne aka tambaye shi, sai ce maka je ka same su ka tambaye su, je ka samu masu yi. Kala sai ce hazihi al-fatawa laysa sahiha, sai ce maka wannan fatawan ɗaukan hoto din ba daidai ba ne, wanda suke haramta hoto rabu da su, aw mutashaddida, masu tsanani ne akan addini, yan taratsi ne, ba ka suke faɗa ba. Wasaru yajma'una tarhat wa akhta' al-ulama, sai su wayi gari ba su da aiki, sun daina karanta addini, sun daina karantar da sunna, sai su koma malaman da suke karantar da aqida alal jadda su suke tattaro kurakuran su. Wane ya fiye zafi, ba malami ba ne, kar ku ɗauke shi malami, wannan yaron ba malami ba ne, rabu da shi. Yawa, kuma fa kar ka manta shi din ma fa ba fa mala'iku ne suka sako suka koyar da shi ba. Yawa, fi kitabi kaza yazharuna linnas, Sai suna neman kawai su daura mutane akan wata fahimta ce kawai ta daban. Min babi tawsi'a ala nas bi za'mihim wa yaqulu dinul islam samah. Sai su ce a ai addinin musulunci na da faɗi, shi addinin musulunci addinin sassauci ne, ku ƙyale wa'ancan yan zafin, la tudayyiqu ala nas. Sai ku daina tsananta wa mutane, da Allah a daina kore mutane akan addini. Me kore mutane akan addinin? Cewa hoto haramun ne kore mutane akan addini ne? Eh, cewa hoto haramun ne kore mutane akan addini ne? Cewa ka je wajen walima amarya kirjinta a buɗe, ka ƙi ka mata nasiha, an saka kiɗa kana zaune a wajen, an maka nasiha, cewa wannan kore mutane ne akan addini? Cewa mace kar ta fito takarar gwamna, kar ta fito sanata, kar ta fito reps, wannan daura mutane akan abin da ya shafi zafi ne akan addini? Wannan me zafi akan addinin? Ha, kenan addinin annabi shine zafin a yau? Sassauci da tasahuli da daura mutane akan son zuciya shine kuma addinin annabi? Wannan shine addinin annabi? Hana ba addinin annabi ba ne ba. Yawa, saboda haka malam ya ce wallahi to kai hattara, kaga irin wayannan haza kalamul ulama, sai su ɗauko ma magana, sai ga abin da malamai suka sa, ga abin da annabi ya faɗa, kana mana maganan ga abin da malamai suka faɗa. Wa halil alim akbar min alkitabi was sunna? Wai shin ga tambaya capacitated ulama, wai da malamai da qur'ani da hadisi wa ke gaba? In ji Sheikh Fauzan al-Fauzan, a gaya muku annabi ya ce, ku ce malamai sun ce. Ya ce fala ya aridu qawluhu ala alkitabi was sunna, ba wani malami da ake sassauta masa akan qur'ani da hadisi, babu shi, kowaye shi. Yawa, ba bijimin malami ba, ko amalan malami ne, ba a sassauta masa. Yawa, babu sassauci. In dai ka taba sunna to zaka ga fiƙoƙin mu akan ka. Wannan shine. Yace wallahi inna haza innama yaf'aluhu ahlul ahwa, wallahi wa'inda suke aikata wayannan yan son zuciya ne, yan son zuciya ne, ba fa in ji ni ba. Sauran aje a ce wannan ma ni na faɗa, in ji wa a littafi na karanta, in ji Fauzan a sharhu masailil jahiliya. In shi ma kuma ba malami ba ne sai mu ji shi ma a fito a ce ba malami ba ne. An ji wannan? Saboda haka ya ƴan uwa, babu shakka mu ji tsoron Allah, babu maganan uzuri akan karɓan gaskiya. Malam ya sake babi a nan ya ce i'tizaruhum an qabulil haqqi bi uzri batilin. Mutum ne zaka zo ka gaya masa manzon Allah hana kaza, sai fara maka uzuri na banza, uzuri na banza malam. Yawa, an gaya masa ya daina zama dan agaji yana tsaye a bayansa, sai ya fara ce a wannan ai shay'un adi ne, ba wani abu ba ne dan ka. Ana gaya maka annabi ya hana a tsaya a baya, kana magana akan mene? Kana magana wai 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 wani dan abu ne kawai, ai wannan ba komi ba ne. Karantar da mutane, idan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo waje bayi yadda a tashi masa, amma ku malaman ƙungiya hasara muku ake yi. Waye ce asara muku? Kayan kai ma matakin ana gaba gaba, akwai malami zai fito daga masallaci yanzu sai an shimfiɗa kafet daga ƙofar masallaci zuwa jikin motarsa, kafet ake sawa, sai ka ce shugaban ƙasa. Kana buƙatan tsayawa takara ka ɗaura rawanin malanta? Fito takara ka tsaya takara. Amma wannan halin duk ba halin malanta ba ne wannan. Saboda dole ne a yi garan bawul ma malamai yanzu. Malam dole ne fa a tantance sunna fa. Malam dole ne fa a koma kan sunna na asali. Yawa, wannan kenan. Saboda haka malam ya ce i'tizar min an qabulil haqqi bi annahum la yafhamunahu. In ka zo ka ga musu sai maka a ai ba su gama fahimta ba ne, alalin ƙarya suke, sun fahimta. Ƙarya ne. Wallahi baka yi saka ce baka fahimci hadisin da manzo Allah ya hana idan mutum yana zaune a tsaye a kansa ba. Son zuciya ne yasa har yanzu kake ajiye dan agaji a bayanka. Ka gyara kawai. Shine. Amma wallahi ka gane tsaf. Ka gane karatu. Ya to da ka je gaban Allah. Da ka je gaban Allah ka je ka yi bayani. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. Saboda haka wannan shine isharan da malam yayi. Kaga inda a ce maka Sheikh Saleh bin Fawzan Fawzan dan Najeriya ne, shi ma da an ce masa dan mene? Da an ce masa dan taratsi. Ba yadda za a yi fa a gyara al'umma malaman su ba a gyara ta ba. Wama afsada ad-din illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha. Ba waɗanda suke bata addini sai miyagun shugabanni da miyagun malamai da kake kallo. Wallahi idan malaman zamani, in malamai suka gyaru a cikin al'umma, wallahi al'umma za ta gyaru. Saboda madubin al'umma malamanta ne. Ya kamata ku san wannan. Allah ya samu dace. Mu koma cikin littafi. Malam ya ce wa akhbara subhanahu Annal hikmata, Allah madaukakin sarki ya ba da labari akan cewa annal hikmata min khalqil jinni wal ins, hikiman da yake cikin halittan aljanu da mutane, hiya qiyamuhum bi ibadatillah, shine su tsaya domin bautan Allah, su tsaya domin bautan wane? Allah. Wallahu ganiyun an ibadatihim, amma fa Allah ya wadata daga bautan da suke masa. Kar ka ce ana bautawa Allah ne dan na karuwa da wani abu, a'a, ko ka bauta masa ko kar ka bauta masa, in yasha yudhibukum wa yati bi khalqin wama dhalika ala Allah. Ko ka bauta wa Allah ko ka yi sallah ko kar ka yi sallah, Allah dai mawadaci ne akan sallanka, kuma baya samun wata karuwa da sallanka. Hasali ma za ka yi ne baka lada kai ka aljanna. An ji wannan? Wa innama humul muhtajuna ilaiha, mutane ne suke da bukatuwa zuwa ga wane? Zuwa ga sallah. Li faqrihim ila Allah ta'ala, suke da wadatuwa, suke da bukatuwa zuwa ga Allah kai, saboda talautuwansu zuwa ga Allah. Fa ya'budunahu ala wifqi shari'atihi, suna bautan Allah akan abin da ya dace da shari'an Allah. Faman aba an ya'budallaha, duk wanda yake bautawa Allah, fa huwa mustakbirun, to ya ɗauki girman kai, kuma makoman mai girman kai shine wuta, ya zama kafiri kenan. Wa man abadahu wa abada ma'ahu ghayrahu, duk wanda ya bauta wa Allah amma sai hada bautan Allah tare da wani Allah, to fa huwa mushrikun, shi mushriki ne. Yana bautan Allah amma kuma yana bautan Inyasi. Yana tsoron Allah amma kuma yana tsoron Inyasi. Yana neman taimakon Allah amma yana neman taimakon Inyasi. Yana neman taimakon Tijjani. Yana neman taimakon Allah amma kuma manzon Allah ya rasu, kuma yana neman taimakon manzon Allah bayan ya rasu, kuma akan abin da Allah kaɗai ke iya yi, to ya zama mushriki. An gane magana? Wannan kenan. Sai ce wa man abadahu wahdahu bighairi ma shar'a, duk wanda ya bauta wa Allah shi ɗaya amma ba da abin da Allah ya shar'anta ba, fa huwa mubtadi'un, shi kuma dan bid'a sunansa. Ka ji abun? Duk wanda ya ki bautan Allah saboda girman kai, shi kafiri ne. Duk wanda ya bauta wa Allah tare da wani Allah, shi mushriki ne. Duk wanda ya bauta wa Allah ba da abin da Allah ya saukar ba, shi dan bid'a ne. Kun ji abun? Yawa. Wa man abadahu wahdahu bima shar'a, duk wanda ya bauta wa Allah da abin da Allah ya shar'anta shi ɗaya, fa huwa al-mu'minul muwahhid, wannan shine mu'mini mai tauhidi, shine wanda ya san Allah. An ji wannan? To Allah ya samu a cikin su. Malai ce anwa'ul ibadati, nau'ukan ibada, wa shumuluha, da abin da ta kunsa. Al ibadatu laha anwa'un kathira, ibada tana da nau'uka da yawa. Fa hiya tashmulu kullu anwa'i da'at, tana ɗauke da dukkanin wani nau'i na biyayya. Az-zahirati, na fili, alal lisani, akan harshe, wal jawari, da gabobi, wasadirati anil qalbi, da wanda take gudana akan zuciyarka. Duk wannan ana kiransu da suna ibada. Kan zikiri, kaman zikiri. Shi yasa ba a yin zikiri Allah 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 Allah, wannan shirka ne. Yawa, Allah Allah ba zikiri ba ne. Ba a yin zikirin Allah da kalma ɗaya. Dukka koma kan azkar da Allah manzo Allah ya koyar, dukkaninsu subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, sai ka samu kalma biyu ne. Manzo Allah ya ce kalimatani habiba khafifatani alal lisan, thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman. Sai manzo Allah ya ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Sayyidul istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Dukka koma kansu da ka samu duk suna magana ne akan mene? Allah ba a zikiri da kalma ɗaya. Lokacin da ka zo kake ce Allah Allah Allah, yanzu kafiri in Kirista ya ce Allah Allah, ya musulunta? An fahimta? Saboda kan ka ce Allah Allah, baka girmama Allah ba, baka yi komi ba. Amma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, yawa, to ka girmama Allah kenan. An gane wannan? Wannan kenan. Wat tasbih, da tasbihi, wat tahlili, da kuma tahlili, la hawla wala quwwata illa billah, wa tilawatil qur'an, karatun alqur'ani ne girma. Shi yasa idan ka ba da kuɗi aka je aka karanta maka qur'ani a gidanka, an sha da kai. Karatun qur'ani ibada ne. Ka taba ba da kuɗi aka maka sallan azhar? Ka ce a na dan gaji da Allah, aboki na dan yi min sallan azhar ɗin nan. To haka idan ka ba da kuɗi aka karanta maka qur'ani a gidanka, an sha da kai. Gaddi ya samu kuɗi ya ci ɗan wake da nama, kuma ga lada. Ya tafi da lada. Ladan shi Allah zai bashi, ba kai ba. Saboda haka karatun Qur'ani ibada ne, wani ba yi ma wani.
Yadda wani baya sallan asubahi ma wani, haka karatun ibada ba yi ma wani. An ji wannan? Kamar yadda istikhara wani ba yi ma wani, shirka ne. Ka san muna da istikhara a sunna, muna da istihara. Istihara zafi ne, malaman tsubu suka kawo istihara, ba mu da istihara a musulunci. Sunansa istihara, malaman tsubu ne da aljanu suka kawo shi. Istikhara koyarwan annabi ne. Manzo Allah ce idan ka tashi, kaji in ka tashi za ka yi wani abu da za ka gudanar, ka tashi kai sallah nafila raka'a biyu. Duk wanda ya je ya ba da kuɗinsa, duk wanda ta ba da kuɗinta mata istihara, kin yi aikin banza, an ci kuɗinki a banza. Yawa, kuma kin kai wa malamin tsubbu. Ba mai yin istihara sai malamin tsubbu, sai mushriki wanda yake aiki da mene, da aljanu mushrikai. Yawa, saboda haka istikhara, manzo Allah ya ce ki je ki nafila raka'a biyu, kowane sura ki karanta, ki tsaya ki addu'a, ki roki Allah zabi, Allah zai baki, Allah zai cika miki zabin ki. Kuma ba mafarki ake yi ba, ba a mafarkin istikhara. Duk wanda ya ga maka na mafarkin istikhara ƙarya yake yi. Manzo Allah bai taba cewa na mafarkin istikhara ba. A Allah zai sa maka ne abin da kake so din, zabin Allah, Allah zai sa maka nutsuwa da shi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. To ya ake istikhara? Kai ne ka shiga kaunan bebi, ka nitse a kaunan bazaura alaji. Yau sas in ka ɗauko waya kana kallon fuskanta, in ta ɗauki waya kai take kallo, za ta maka miskol 200 a wuni, za ka mata 150 wata rana, sai ka zo ka yi istikhara. Ai kana da zaɓi dama. Me istikhara? Zaɓi ake nema. Ana yi neman zaɓin ne kafin a shiga. In an shiga, malaman sunna suka ce to yi addu'a. Yanzu addu'a da kai ba istikhara ba, sai ka yi addu'a Allah ya baku zaman lafiya kawai. Amma istikhara ai ko kai istikharan tana nan a zuciya, za ma ka riga ka zaɓa ai. Ba sai an zaɓa ake istikharan ba, kafin a zaɓa ustaz ake istikharan. In ba ka bar ruwan kayin ka duk sai ya ƙare. Sai ka karar da duk wani kalan guga da ka sani, karin guga da ka san shi sai ka karar da shi, amma kuma ana fifita ka a ƙofar gida. Allah ya sa mu wanye lafiya. To shine wata halil wa tilawatul qur'an, da karatun alqur'ani, was salati da sallah, was zakati da zakka, was siyami da azumi, duk wannan ibada ne. Wal hajji da aikin haji, wal jihadi da jihadi, wal amri bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki, dukkanin suna cikin ibada. Wal ihsani da kyautatawa ila al aqarib. Malam, ka kyautatawa iyalinka aqida ne, yana cikin nau'in ibada. Ba wa iyalinka kuɗin keke na fi da ta tafi wajen anguwa, kyautata mata, saya mata warwaro, saya mata hijabi ka bata, shi ma ibada ne. Cika kuɗin gidan cefanen gidanka ya cika ibada ne, ba dinga cika maka ba. Kai da Allah ya fara cefane ne, bai fa fara ba ustaz, bai fara cefane ba. Ina ya san cefane da nama yanzu? Sai ka shiga ta ciki tukunna, ko ba haka ba malam? Yawa, bar masu hankali su yi magana. Idan masu hankali suka yi magana sai mu ce su ƙyale masu cikakkun hankali. Masu cikakken hankali, masu mata biyoyi sama, a ba su su yi magana. Wali ya tama da kyautata mawa, kyautatawa wa maraya shi ma ibada ne, aƙida ne. Kenan ka gane, kyautatawa maraya, kyautatawa iyalinka, yi mata ɗinki, yi wa babanta ɗinki, yi wa mahaifiyarka ɗinki, saya wa mahaifiyarka riga mai kyau, saya wa ƴarka riga mai kyau. Ba ƴarka tana yawo cikin dauɗa ba, ba ɗanka na yawo kaman almajiri ba. Wannan shi ma aƙida ne, shi ma tauhidi ne. Ina fata an fahimta ai. Kaga akwai buƙatar mu san Allah fa mala, akwai buƙatar mu san Allah. Yawa, saboda haka wal masakin, taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, wa ibn sabil, matafiya. Mutum ya zo a tasha ya same ka ya ce Allah kuɗi ne yanke mun, zan tafi dan zuwa Alƙaleri, bani da kuɗin mota, ko kuma ya tsaya bakin hanya ya tare ka, dan Allah ka cika mun 500 ka bar irin ku ne kuke ƙarya kaza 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 kaza. In kana da shi ba shi ka dogara ga Allah, in yayi ƙaryan ya rage nashi. In ka san yana ƙaryan ka taɓa ganin sa a wani waje, ka masa nasiha, ka ce masa ka ji tsoron Allah, ya kamata ka kame takaffuf, na ganka a waje kaza, ka ji tsoron Allah. Ka masa nasiha sai ka bashi 100 ko 200 sai ya tafi. Amma ka danna nasiha ba sisi, ai ka taro match kuma. Ko ba haka ba malam? To.
To saboda ka taimaka wa matafiya, mutum ya zo tasha bayi da kuɗin mota, ku cika masa. Kaga tsoho zai hau a caɓa, ya tara wancan ya tafi, ya tara wancan ya tafi, kana zaune a bakin hanya, sai ka tsallako ka ce masa ga 200 ka cika ka hau mashin. Wannan aƙida ne malam, aƙida ne, tauhidi ne malam. Saboda muna buƙatar mu san menene haƙiƙanin tauhidin mu, haƙiƙanin abin da ya kamata. Ga hadisi a Muslim ya Muhammad, manzo Allah ya ce sadakan da daka ba wa iyalinka yafi falala akan sadakan da daka bayar wajen ɗaukar kalman Allah na masallaci. Wai da ka sa 500 a asusun masallaci, gwanda ka ba da 200 wa matanka ta hawa caɓa. Kun fahimci karatun kuwa? Eh, na ga kuna zazzare idanu ne. Yawa, saboda haka dole ne kaga aqidan fa ba fa azalla a maganan kawai abin nan ba, wa'annan dukkanin su abubuwa ne wanda sai ka hada su gaba ɗaya. Malice wa kazalika hubbullah wa rasulihi, son Allah, son manzon Allah, shi ma menene? Aqida ne. Ka dinga faɗa ka ce ina son Allah, ina son manzon Allah. Ba kawai yan bid'a ne suke son wani ba, suke son Allah ba. Ba yan bid'a ne suke ƙaryan suna son manzon Allah ba, mu ma masoyan manzon Allah ne na gaskiya. Saboda manzon Allah ya ce mu tsaida gemu, mun tsayar. Manzon Allah ya ce matanmu mu ba su hijabi, mun dinka musu. Ya ce su sa niqabi, mun bari sun saka. Ya ce mu dangale wando, mun dangale. To kuma sai yaya? A maulidin ma dan bai ce mu yi ba ne. Yawa, ai da idan muka fara namu ba wanda ya isa kalli nasu. To haka ne. Yawa, shi yasa duk tsadar riga idan muka saye ta sai mun datse ta. Ba za a taka ta ba, duk kimanta, duk tsadanta sai an datse ta. Yawa, to annabi ne ya ce mana haka, shi yasa sai mu yi. Yawa, an ji wannan? Wa khashiyatullahi wal inaba, tsoron Allah da maida al'amari zuwa ga Allah, wannan shi ma yana cikin mene? Ibada. Wa ikhlasu dini lahu, tsarkake addini ya zama dan Allah kake yi, ba yin addini dan a ba mu wani haushi. Ina fata an gane. Saboda haka ko raddi da kai a matsayinka na ɗalibin ilimi ko malami, kai raddi tsakaninka da Allah. Kai ma mutum raddi a matsayin ya taba Allah ko ya taba manzon Allah, shikenan ka wuce. Kar kai da rama haushi. Ba addini dan a ba mu wani haushi, ba ramakon gayya ba ne. Ina fata an gane. Wasabru li hukmihi, kai haƙuri akan hukuncin Allah akan ka. Warida bi qada'ihi, ka yadda da abin da Allah ya hukunta akan ka. Banda kwaran fa, banda raraka fa, banda maula. Kar a ganka a ƙofar gidan dan siyasa, amma idan ya zo wajenka wannan kafarsa ne ta kawo shi. An ji wannan? Wattawakkulu alaihi, da dogaro ga Allah, ka dogara ga Allah. Warraja, ka nemi fata. Warraja li rahmati, kai fatan rahaman Allah a gare ka. Ka dinga addu'a. Ba a rayuwa ba addu'a. Ko matarka in kai sallah, kai sallah cikin dare kana nafila, ka ce Allah ka daura ni akanta, Allah sa in fi karfinta. Ba zafin kai ba ne usas, in ba ka ba sai ka fito a biyonka da hulanka ƙofar gida. Yawa, ka dinga addu'a, Allah ya sa ka fi karfinta, sai da addu'a. Yawa, an ji wannan? Yawa. Wal khawfu min azabihi, ka dinga tsoron azaban Allah. An ji wannan? Malai ce fahiya shamilatun li kulli tasarrufatil mu'min, duk wani abin da ka sani na juyayin mumini to ya ƙunshi wannan ibada, ya shiga ciki. Iza nawa biha alqurba, idan kai niyya neman kusancin Allah kake yi, aw ma yu'inu alaiha, ko kuma kake son Allah ya taimake ka akan wannan, sai kai dan Allah, to Allah zai baka lada kai hatta al'ada, hatta al'ada, har abin da ba ibada ba. Kan naumi, shine malai ce iza qasada biha taqwa, idan ka kusanci haka da niyyar tsoron Allah, ala ta'at, wajen biyayya wa Allah. Kan naumi, kaman ka je kai bacci, sai zama na kai bacci ne amma dan Allah. Ah, ko baka je kai baccin akan tsarin da bai dace ba. An gane? Kana da aikin da ya kamata ka yi a ofis kuma biyan ka ake yi, hakki ne na aikin ofis ne, gwamnati ta sayi lokacin ka, maimakon ka je ka zo ka zauna ka yi bacci, to ka shiga wani aiki na daban. A sai ka kwanta kai baccin kailula, bacci ne kawai kai haka, to shi ma Allah zai baka lada akai. Wal akli, cin abinci, kaga dai ka ci ne wa kanka, to Allah yana ba da lada akai an ci. An ji wannan? Wal bai'i, saye, ka saya, saye ma idan ka saya, wa shira'i, ko ka sayar, shi ma Allah madaukakin sarki kan iya baka lada kan kai dan Allah. Ka saya domin ka sayar, ka je ka riban ka cire ka ciyar da gidanka dan Allah, to Allah madaukakin sarki na ba da lada akai. Saboda kar ku yadda hayatta abin da ya shafi harkan kasuwancin ku ya zama akwai tsarkake niyya a ciki, dan Allah kake yi, to Allah zai ba da lada akai.
Yalla da shiga bayan gidanka ya zama zaka je kai bayan gidan ne dan ka zo ka bauta wa Allah da kyakkyawan niyya, to Allah na iya ba da lada akai, saboda shi Allah wa rahmati wasi'at kulli shay. Dan ka san mu ubangijinmu, mu Allah wanda muke bautansa wanda yake sama, shi na da tausayi, amma Allah yan dariƙa ba shi da tausayi. Haka shehun su ya faɗa. Alkarmawi rumbun jahilci ya ce Allah ba shi da tausayi, kuma ba su masa inkari ba har yau. Da saboda haka Allah yan dariƙa bai da tausayi. A bakin wa? Sheikh Alkarmawi rumbun jahilci. Kuma kazalika annabin yan ɗariƙa raƙumi ne, daga bakin wa? Shehu Alkarmawi. In ka ga raƙumi annabinsu ne, amma mu in ka ga raƙumi raƙumi ka gani, wala ba annabin mu ba ne. Yawa shine wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wa talabin rizqi, kayi sallah nafila raka'a biyu ka nemi arziki, kayi addu'a Allah ya baka kuɗi malam mai yawa ka kafa addini. Ba wai ana neman kuɗi ne domin a zo a yi alfahari da manyan gidaje ba, a'a, in aka nemi kuɗi a hidima ake wa addini da shi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka wan nikahi, aure ma in ka tashi yin aure ka zama za ka yi aure ne dan Allah. Saboda haka kar ka yadda a saba wa Allah a wajen aurenka, kar ka yadda a shigo da bid'o'i, DJ ya zo, kar ka yadda. To Allah na iya baka lada akan auren. An ji wannan? Fa inna hazihi al'adat ma an-niyya as-salihah. Malam ya ce wa'annan al'adu da kake kallon su dukkanin su yalla da zama da zaka yi idan ka yi dan Allah, tasiru a ibadat, Allah na iya mai da su su zamto ibada ya baka lada. Kun ji wannan? Walaysat al-ibada, saboda haka kaga dai su ba ibada ba ne. Saboda haka malai ya ce walaysat al-ibadatu qasiratun ala sha'airil ma'rufa. Saboda haka ibada Allah bai takaita su akan abubuwan da muka sani ba kawai. Yasa manzo Allah yayi gaskiya ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Yace al'umma ta za su shiga aljanna dukkanin su sai wanda yake. Kalu suka ce wa may ya aba ya rasulullah, wa dai yake shiga aljanna ya manzon Allah? Kale ya ce man ata'ani dakhala aljanna, duk wanda ya mini biyayya ya shiga aljanna. Sai manzo Allah ce wa man asani faqad aba, duk wanda ya saba mun yaki shiga aljanna. Mu yi biyayya wa Allah, mu yi biyayya wa manzon Allah, sai mu je aljanna. Ina fata an gane. Wannan shine ƙarshen maganar da malam yayi a wannan babi. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, kuma Allah ya sa abin da muka faɗa ya zamto na daidai, Allah ya ba mu ladansa. Ba dakatarwa za ka yi ba, akwai tsokaci mai muhimmanci da zan yi dangane da dukkanin wanda sauti yake iya kai masa ko kuma yake wajen wannan karatu. Ya kamata ga dukkanin abin da ka saka gaba ka san akan wani manufa kake tafiya a kansa. Manufa ta wannan da'awa da abubuwan da kake jin nake faɗa da irin wanda malamin mu Allah ya masa rahama ya faffaɗe su kuma ya ɗaura mu akai. Wannan da'awa da muke gabatarwa da kuma samun kanka da kai yau a nan wajen, ya kamata ka sani akwai manufa. Da'awar da nake tafiya akan ta ka ji daga bakina, saboda ka samu abin da zaka kare kanka gaban Allah da kuma ni abin da zan iya tsayuwa gaban Allah madaukakin sarkin ya kare kaina da shi. Wannan da'awa da samun kanka da kai a nan wajen yanzu da kake zaune, da'awa ce wacce ba ƙarƙashin wata ƙungiya ake yin ta ba, kuma ni ba ɗan ƙungiya ba ne, kuma ba zan taɓa yin ƙungiya ba insha Allah. Ina fata an gane. Saboda haka ka ji manufofin da ya sa wato ainihin ka yadda ka zauna a nan wajen, kuma kake iya zama ka saurari abin da kake saurara. Akwai manufofi kaman guda 12 wacce nake tafiya a kansu, wanda dukkanin wanda zai kasance ɗalibin da zai zo gaba ne ya buɗe littafi da sunan zai ɗauki karatu, ko kuma a matsayinsa na aboki ko ɗan uwa wanda zai zo ya san wayannan abubuwa a kansu nake tafiya, zai zame maka da sauƙi, kuma za ka samu sauƙi akan gudanar da al'amari a tsakaninka ni da kai. Abu na farko, manufar wannan da'awar manufa ce ta da'awatun islahiyyatun diniya. Manufa ce wacce abin da ya zaunar da mu a nan wajen shine manufa ne na kawo gyara akan hidiman addini bisa abubuwan da mutane suka ɓaɓɓata shi. Saboda haka shi yasa babu yadda za a yi in zauna a duk wani karatu da daka jinawa face sai ka ji raddi a ciki. Shi yasa akwai abin da na shahara da shi yanzu wanda mutane suke faɗa mai sunan in ba raddi ba addini. Yawa, to wannan abin akan sa nake tafiya, saboda gyara baya yiwa dole sai kowa kusan an bata da shi. Wannan kenan. Kun ji wannan? Manufa ta biyu, akwai manufa Da muke tafiya akan ta, wacce take al'audatu ila tauhid safi, mai da mutane zuwa ga asalin haƙiƙanin tauhidin ɗayantakan Allah subhanahu wataala shi kadai. Shi yasa ba wani wanda zamu iya sarara masa idan ya taba hakkin Allah, kowaye shi. Yawa, kuma mun yadda akan wannan, duk abin da zaka iya yi mana ka je ka yi. Ina fata an gane wannan kenan. Abu na biyu, abu na uku shine wa tatbiq mabadi'il islam. Duk wanda ya samu kansa a nan ya sani lallai akwai lokaci na nan na zuwa. A matsayinka na bako a yau zamu iya daga maka kafa, amma nan ka san nan Islamic Center ne, nan Aljamil ne. Dole akwai tatbiqul islam alhaqiqi. Akwai lokacin da zaka zo, idan ka zo mana da wandonka kana takawa, daga nan zan maka hannu ka koma, da mun gama karantar da kai. Yawa, ba za mu yadda ka shiga nan ka je ka zauna ba, dole sai wandonka yana sama, dole sai ka bi tatbiqul islam. In ba haka ba ka zauna ka saurari karatu daga inda duk inda da ka saurara, amma muna buƙata ne dole ka canja. In babu tadbiki ba addini mala. Yawa, saboda haka nan makaranta ne, kuma makaranta ne wacce ake karantarwa, amma cikin ta akwai dokoki. Ina fata an gane wannan kenan. Abu na biyu, abu na huɗu kai, muna tafiya ne akan manhajin nubuwa, manhajin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya bar mana, ya ce mana ya bar mana abu biyu: littafin Allah da mene? Da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan zai kai mu zuwa ga at-tamassuk bil qur'ani was sunna, riko da alqur'ani da hadisi ala fahmi salafi salih, akan fahimtar magabata na ƙwarai wanda suka rayu. Sannan kuma bayan haka wa tashihil aqida, gyara aqidan mutane, tantance hakkin Allah da hakkin wa? Da hakkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan duk abin da za mu kafa a nan da sunan karatu, to za ka ji shi ne ana kafa shi da iqamatul ilmi. Shi yasa da ga dan ɗauki wannan littafin ina karatu a cikinsa, amma zan ɗauko wani littafi zan maka istidlali da shi dan ka tafi ka gane abin da nake faɗa ba magana na ba ne, ina da magabaci akai. Ina kafa ma dalili da wannan domin ka gane cewa lallai manhajin magabatanmu shine manhajin da ya kamata mu zauna a kansa. In za ka zo ya zama zuwan da kake ala basiratin kake yi. Wannan kenan. Abu na gaba akwai wato ainihin aiki da abin da muka karanta shi. Duk abin da ya zo, ko da aikin muna yin sa a matsayin kuskure, da ba mu sani ba karatu ya kawo mu kai, to dole za mu gyara shi mu bi kan karatun yanzu. Saboda ka gyara ne, ba kai gyara wa yan bid'a da mu ba, mu ma kanmu za mu gyara kanmu anan. Sai mun gyara ɗabi'ar mu, mun gyara aƙidar mu, mun gyara mu'amalar mu da matan mu, mun gyara tasarrufin mu, mun gyara sallar mu da tsayuwar sallar mu, mun gyara sa kayan mu, mun gyara mu'amalar mu da komi. Sai mun yi garan bawul ma kanmu kafin tukuna karatun mu fita waje mu gyara wasu. Ina fata an gane wannan kenan. Sana abu na gaba shine ma'as sabari alal adha. In da ka zo nan ka sani lalle za a cutar da mu. Ni dai na ɗauka duk abinda ya same ni, na yi imani da Allah daga wajen Allah yake, amma ban kallafa maka ba. Idan ka yadda ka ɗauka, to ka sani lalle wannan karantarwan ba a taɓa yin irin ta ba face sai tana tukwikwiye da jarrabawa. Saboda haka in kana buƙatan, kana gudun kamu, kana bukatan ka dinga kwana a gadon matanka kamar yadda capacitated ulama suke, to zuwa nan wajen fa ba naka ba ne. Dan mu za mu ɓantari kowa, za mu yi faɗa da zalunci, za mu yi faɗa da bid'a, za mu yi faɗa da shirka. In azzalimi ya zalunci, za mu ce azzalimi ne shi. Yawa, to kuma ya rage ne idan aka kama mu Allah zai cire mu. Ina fatan kun gane ai. Yawa, ina gaya maka wannan ne ka sa wa kanka akwai wannan. Yawa, saboda haka shi yasa akan haka ba ma tunanin ya iyalanmu da su kasance idan an kama mu. Ba ni da lissafi akan wannan, iyaka na basu ne a hannun Allah. Kai kuma ban kallafa maka sai ka ɗauki wannan ba, ma ka san tafiyar akwai wannan. To a'a, mu sake maimaitawa ne ai. Mun yadda za mu yi haƙuri akan wannan. Da'awar mu ba za ta bar kowa ba kamar yadda suke faɗa. Dama kuma ba a raine mu don mu bar wani ba. Ka san wannan? Yawa, ba wadda za mu bashi. Duk wanda ya ba daidai ba za mu ce ya yi ba daidai ba, kowaye shi. Ina fata an gane. Kazalika kuma ko ni ne na yi ba daidai ba, ni ma a ce mun na yi ba daidai ba. Yawa, kazalika kuma manufa ta gaba akan wannan shine akwai arraddu ala man khalafa sunna hatta law kana man kan. Akwai raddi ma dukkanin wanda ya saba wa sunna, kowaye shi. Kowaye shi fa, ban fa cire ma kowa ba.
Idan mutum ya saba wa sunna, kowaye shi, za mu masa raddi. Yawa, ko bijimin malami ne, ko ɗan kwikwiyon malami ne, to za a masa raddi. Sai dai kuma mu abin da muka ɗauka, raddi ba gaba ba ne. Ina fata an gane. Abu na gaba, akwai muharabatil firaq al-islamiyya. Za mu yaƙi duk wata ƙungiya da ka sani wacce ta saba wa da'awan musulunci, za mu yaƙe ta a nan wajen. Saboda haka wannan kujera da kuke kallanta wakiltan musulunci take yi. Yawa, to ƙarƙashin wannan zaka fahimta idan akwai muharabatul firaq, a sanin da kamun a matsayina na Jamilu, ta iya yiwa in kasance kaninka ne, ko in zamo yayanka, ko in zamo abokinka. Ka daina kallo na a matsayina na Jamilu a yanzu, a ka dinga kallo na a matsayin wani mutum ne wanda Allah ya jarabce shi da wani abu wanda ya karanta yanzu. To Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauko wannan jarabawan ya ajiye a hannunsa don ya gaya wa mutane wannan abun. Kamar yadda wannan jarabawan Allah na iya yi wa mutane da yawa, ba lalle a harkar ilimi ba, a kuɗi Allah na iya yi. Allah na iya ɗaukan a familin kuran katakaf sai ya ɗauki kuɗi sai ya baka kai kaɗanka, jarrabawa ne a wajenka, da ƴan uwanka, da ƙannanka, da yayunka, da kawunanka, da gwaggwaninka, duk suna kallon menene? Suna kallon ka. Wannan jarrabawa ne a wajenka. To haka Allah yake irin wannan jarrabawan a fuskan karantarwa. Yayin da ka zo kake kallo na, to ya aka yi wannan ya zamo haka, da ban san shi ba. A'a, ka daina kallo na a matsayin Jamilu Aliyu Waziri, ka dinga kallo na yanzu a matsayin wanda yake wakiltan sunna. Ba kuma ina faɗan wannan ba ne a matsayin alfahari ba, a'a, ina gaya maka ne a matsayin ka san akan me nake tafiya, kuma ka gane jarrabawan da ni da kai Allah ya mana a yanzu. Kai a matsayinka na wanda zaka ɗauko littafin ka zo, ni a matsayina na wanda zan iya buɗewa in karanta, ni ma jarrabawa ya same ni. To kowa a cikin mu, da ni da ku, ya kamata mu sa wa zuciyarmu yaya za a yi mu ci wannan jarrabawa. Wallahi idan ba mu gane wannan ba, wannan abin da nake faɗa ina gaya muku shine a matsayin ba almara ba ne, ginshiki ne wanda ba wani malamin sunna mai karantarwa face sai ya saka wannan turakan a baya cikin magabatanmu. Saboda haka wajibi ne dole ku canja, dole mu canja kwakwalenmu yawa wajen fahimtar abin da muka karanta da kuma aiki da shi. An ji wannan? Ƙarƙashin wannan kenan zaka fahimta, dan ina matsayin ƙaninka ko ina matsayin yayanka ko ina matsayin ɗan uwanka, baka da hurumi a cikin abin da nake karantawa matuƙar addini ne. Dan ni ma bana da hurumin abin in canja shi, sai dai abin ya canja ni. Kuna fahimtar maganan kuwa? Yawa, saboda haka duk abin da ya saba wa abin da za mu iya karantawa, to za mu iya sabawa da kowa. Ko babana ne za a saba masa, ko mahaifiyata ce za a saba mata, ko dan uwana ne za a saba masa, kazalika ko malamina ne za a saba masa, kuma mun yadda mu saba mishi. An ji wannan? Idan ka fahimci wannan, da ka zauna lafiya. Abu na gaba, akwai audatin nas ila kutubi salafi min hadhihi al-umma. Daga cikin manufan da yasa muke karatu a nan, akwai yunkuri na mai da kwakwalen mutane zuwa ga asalin littattafan malaman farko, shine littattafan da aka watsar da su, aka daina karanta su, kuma wannan abin ya mai da malaman sunna suka zo suka narke, suke so su zama yan bid'a. Saboda haka za mu kawo littattafai na da, littafin da ya kai ma shekara 700 800 baya, za mu dawo da shi majalisar da za a karanta. Za mu karanta littattafai irin su Itiqadu Ahlus Sunna, za mu karanta irin su wato ainihin littafin Al'ibana, za mu karanta littattafai na malamai magabata na ƙwarai daga shekara 1000 yayi sama, daga shekara 700 yayi sama. Wannan ita ce manufar tafiya, domin a gyara kowa, ba fa dan mu mai da wajen ƙungiya ba, a'a, dan mu karantar da al'umma gwargwadon abin da Allah ya jarabce mu da shi mun sani. Manufa ta gaba, inkarul munkar qadar taqa. Za mu yi inkari ma duk wata barna gwargwadon iyawanmu, duk gwargwadon iyawanmu, duk wata barna da ta bayyana lungu da sako, in ba mu ji ta ba muka yi shiru akai, Allah ba zai kama mu ba. Amma in dai mun ji wannan barnan muka yi shiru akai, wallahi manzon Allah ya faɗa, iza zahara al-fasadu wa sakata al-alim fa alaihi la'natullahi. Duk wata barna idan ta bayyana malami ya ganta yayi shiru, Allah ya tsine masa, inji manzon Allah. Saboda haka mu ba ma so mu shiga cikin wannan tsinuwa. Saboda haka za mu faɗiya kuma za mu yi inkari. Inkarin nan zai iya yiwa shugaba ne zai yi ba daidai ba, za mu masa inkari, saboda mu muna da fahimtan inkari daban, inkari al'alani alal nasiha daban, sannan kuma ɗaukan makami daban. Saboda haka daidai ne akan ka ko ka ce mana kawari da wannan matsalan ka ne, amma idan gwamna yayi zalunci za mu ce azzalumi ne yayi zalunci, ya gyara. Ina fata an gane. Idan shugaban kasa yayi zalunci za mu ce yayi zalunci, ya kamata ya gyara waje kaza. Idan yayi abin da ya kamata wa al'umman musulmi, ba za mu yabe shi ba, ba ma yaban shugaba akan mimbari, amma za mu yi ta'ayyidin irin aikin ya ci gaba da yi.
Amma ba za mu kira sunanka ba, ba ma kiran shugaba sunan shugaba akan mimbari mu. Aqidar mu kenan, matafiyar mu kenan. Ina fatan kun gane ai. Wannan kenan. Abu na gaba, na ta'amal ma'a siyasiyin. Akwai mu'amala tare da 'yan siyasa, amma mai iyaka. Muna yin mu'amala su ne alal hadar. Me yasa nace muku ta'amul tare da 'yan siyasa? Mu'amalan da za mu yi tare da 'yan siyasa, ba wani ɗan siyasa a ƙasan nan da ni nake faɗa, babu shi, kuma bana son Allah ya jarabce ni, kuma bana ƙaunan Allah ya jarabci wani anan da mu za mu taka kafa mu je ƙofar gidansa, kowaye shi, kowaye shi. Amma idan ya zo ya ce kuna da ɗalibai a makarantar nan, ga wata manufa da yake da shi, idan ya tsaya takara zai zo shi, zai zo nan ya nemi ƙuri'an mutane ko wasu waɗanda ya yarda da su, yana neman addu'anmu, za mu ce masa to mu ba ma siyasa, amma siyasa dole mu yi ta. Me ma'anar wannan magana? Ba ma siyasa, abu nufi ba za mu fita kamfen da kai ba, ba kuma za mu shiga hidiman siyasar ka mu nema maka mutane ba, amma za mu maka addu'a idan kai mutumin kirki ne. Idan ka ci, saboda rayuwar al'umma ba a raba shi da siyasa. Dole ne al'ummar Najeriya sai sun haɗa kai da siyasa, amma wani iri? Siyasar kwaram, siyasar yawo, bibiyan ƙofofin shugabanni, yabonsu, shugaba wane yayi kaza, yayi titi kaza, yayi titi kaza. A'a, wannan ba za ka taɓa ji a wajenmu ba. Amma idan ya zama na mutumin kirki ne da muke mene muke kyautata zato, za mu ce ya kamata ku yi, ku dubi muwasafat na wani, idan ya cancanta ku yi shi. Wannan abin shine abin da malamin mu ya rayu a kai. Amma mu je ƙofar gidanka, duk kuɗin in kana tafiya kuɗi na fita a jikinka, za mu riƙe talauci mu, ba ruwanmu da kai, insha Allah ta'ala. Ina fata an fahimci wannan. Wannan kuma za mu yi shi ne a matsayin lalura. Lalura da za mu yi wannan shine saboda alaƙar al'umma da abun. Amma mu je ƙofar gidanka ba a yi wannan ba, kuma ba za a yi ba, insha Allah ta'ala. Ka shirya appointment da mu, ka ce wai kana neman wasu ɗalibai a majalisin nan domin su je wajenka, wannan ba a yi ba kuma ba za a yi ba. Amma kai idan kana da buƙata, kaga amfanin ɗaliban da suke nan, to fa suna da wani aƙida ne wanda aka mutu aka bar su a kai. Idan ka zo ka tuna da wanda ya mutu ya bar su akan wancan aƙidan, ya yake yi? In ka taɓa mu'amala da shi, to ka sani an bi kan titinsa. Saboda haka ƙarƙashin wannan kenan, ashe siyasa da damu yi ba siyasa ne wanda za a kawo kuɗi a ce mu gina masallaci ba. A'a, ku fahimci wannan. Ba siyasa ce wacce za a yi ta a ce a kawo kuɗi gashi a zo a raba muku ba. Malamin mu bai yi haka ba, kuma da ikon Allah mu ba za mu yi haka ba. Amma idan suka zo, in mutum ya kawo kansa a matsayinsa na musulmi zai tsaya takara, kuma al'umma suna da alaka da shi, kuma ku ɗaliban kun cancan, kuna ganin ya cancanta, so za mu masa addu'a, muwasafat ɗinsa na ƙwarai a iya faɗa, amma ba za mu ce ku je ku yi wane ba. In ya cika siffan, ku je ku zaɓe shi, ya rage nashi, amma da mu maka addu'a. An fahimci wannan? Wannan kenan. Idan ka gane wannan, zai sa ka fahimci ƙarƙashin wannan da'awar wadda ka samu kanka a nan, za ka gane cewa lana takaffaf. Ba wani ɗan siyasa da mu kira shi nan mu ce muna da buƙatan ginin masallaci, zo ka ba mu kuɗin ka mu gina. Ba wani ɗan siyasan da za mu karɓi kuɗinsa a matsayin sadaka. Ba wani kuma wanda wannan karantarwar take buƙatan ya saya mata yalla da kebul da za ta yi amfani da shi akan da'awarta. A'a, abin da muke shine duk abin da muke nema a duniya na wato ainihin kuɗin da muke nema da har taken da ake min na ba zama, wanda 'yan ƙungiya suke zage na da shi saboda neman halal ɗina. Eh, sun ce wai ba zama. Eh, in ka je anguwanmu da aka samu a Jahun da aka ce sunana ba zama. Ba zama ne wajen neman karatu, ba zama ne kuma akan neman kuɗi. Haka ne, haka ne, haka ne, haka ne, kuma na yarda da wannan. Haka ne. Eh, to ba zaman duk abin da na nemo a matsayin ban zauna ba, na yarda ne ya zo ya aiki wa da'awar. Saboda haka ban neman ka akan cewa ka zo ka kawo wani abu mu abu. Saboda haka ɗaliban, duk wanda yake ganin wani abu ya masa, sai yake so zai wani abu, kana jiran ka ce za mu nemi taimako, a'a muna so mu sayi kaza, a nan ba za ka ji ba. Ba ma neman taimako a nan, ko ba za mu nema ba insha Allah ta'ala. Duk abin da muke nema a duniya muna nema ne domin mu gina da'awar, kuma za mu gina ta insha Allah ta'ala. Wannan shine. Saboda haka ba za mu ne akwai shubuha akan kuɗin, amma za mu karɓa a raba mu wani ba. A'a, ba wannan, ba wannan insha Allah ta'ala. Ina faɗan wannan abun ne ba dan komi ba, saboda na san akwai amana da Allah Maɗaukakin sarki zai ta. Ba za mu taɓa yadda ya yi wani abu kuma ya zo ya bidiyo a wajen domin ya tallata ba. Wannan ƙofa abu da take, amma ba za mu yadda da wani condition ba. Wannan shine. Na'am.
Karkashin wannan, na'am malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yi magana ne zuwa ga malamai da suke mai da da'awa ta koma wajen karantar da
Wajen karantar da sunna ya koma wajen kare shugabanni. Na'am.
Kuma mata wai da'awa ta koma wajen a gyara mata ko a gyara.
A gyara mata ko a gyara tunanin mata, na'am.
To ai ni a fahimta, idan dai mace ta san Allah, san wane ne,
In ta san Allah, ba fahimtan ka ba ne, haka yake.
Ba ta buƙatar orientation.
Ba ta bukatan orientation. In mace ta san Allah, dukkanin wani orientation an gama shi. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Karkashin wannan bayani da na yi, daga lokaci zuwa lokaci akwai manufofi na da'awar tauhidi da za mu dinga maimaita shi saboda mutane su san akan me tukunna ake yin wannan da'awa, kuma su san akan me muke jijiyan wuya, me yasa ranmu yake ɓaci, me yasa muke batawa da kowa, me yasa ba ma iya daidaitawa da kowa, me yasa wayannan malaman nan namu guda uku wanda Allah madaukakin sarki yasa suka fi shahara wajen da'awar tauhidi, ko ka ce huɗu ko ka kira su su biyar, amma mutum uku sun fi shahara a cikin su. Shine wa? Sheikh Mahmud Gumi, Sheikh Sama'ila Idris ƙoƙarin da yayi, kazalika kuma Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Sheikh Albani Zaria, Dr. Idris Abdulaziz. Wai me yasa waɗannan da'awansu ya zamo daban ne da sauran wa, da sauran malaman? Kuma yaya aka yi idan za ka yi irin wannan da'awar, me yasa ake kwarzabanka? Me yasa zagi yake yin yawa? Me yasa cin mutunci yake yin yawa? Me yasa kaza? To me yasa wanda bai hau irin wannan titin ba ba a masa? Duk fahimtan wannan yana cikin abin da zaka gane me yasa da'awar tauhidi za ta tashi, kuma ta ina ake so ake bukatan wato ainihin a yaɗa ta. Wannan shine manufan insha Allah ta'ala. Wa bi hadzal qadri kifaya insha Allah, nan za mu dakata. Idan Allah madaukakin sarki ya kai mu sati na gaba, in muna cikin rayu insha Allah ta'ala za mu daura. Akwai littafi da muke bukatan sawa wanda karatun sa zai kasance a ranar Litinin insha Allah ta'ala a nan. To amma dai ba mu tsaye da littafi saboda rashin samuwarsa a kasuwa. Mun yi bayani akan cewa da ya kamata mu sa alkifaya fi ilmi riwaya na wato ainihin Khatibul Baghdadi, wanda zai yi bayani akan ilimin hadisi na riwaya, saboda ƙarerayi da suna masussuka suke yi wa al'ummar musulmi akan maganar riwaya. To sannan kuma ga aƙida nan ma akwai illa, sai muka dubi littafin Af'alu Khalqil Ibad na Imamu Al-Bukhari. Imamu Al-Bukhari yana da littafi na aƙida, ba wai malamin hadisi ba ne kawai, yana da littafin aƙida. To irin waɗannan littattafan ɗauko su shi zai sa mutane su gane, su tantance tsakanin wai menene asalin karantarwar sunna, me kuma karantarwar da yake ba na sunna ba. An gane wannan? Su wane ne malaman da suke ƙoƙarin a maida mutane kan wato ainihin asalin sanin Allah? Su wane da suke ƙoƙarin su maida mutane kan doron sanin wane ne Allah da kuma girmama shi? Su wane wanda suke ƙoƙarin gaya ma mutane falalansu da kuma sanin wato ainihin darajarsu da takaddu da suka tara? Su waye wa'annan? To tantance wannan zai sa ka zauna lafiya kuma ka fahimci ina wato ainihin aka dosa. Allah madaukakin sarki ya mana jagoranci, Allah ya sa mu wanye lafiya. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربي يسر ولا تعسر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.